Sai ka je ka faɗa masu a gani ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Anan barka da dare.
Barka da warhaka.
Ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah jama'a.
Sunana Junaidu Bala Abdullahi Abu Salma.
Na'am.
Ina fatan Allah ya gane ni.
Na'am, na gane sosai.
To masha Allah. Na kira ka kai tsaye, ban sani ba ko za mu iya yin magana a wannan lokacin?
Ai, ba matsala, ina sauraron ka sosai ma.
To masha Allah. Akwai tanazu'u da muka samu a gurare da yawa. Abin da ya shafi mas'ala ta addini, wannan tanazu'u din da muka samu a kansu na kirawo ka saboda a samu maslaha, tunda ita ce abin da ake nema. Ba so ake a more ba. Duk abin da zan iya faɗa ma a wannan waya zan iya zuwa in yi bidiyo in faɗe shi a TikTok kowa ya gani, amma za mu iya yin magana a nan, kuma duk abin da kai ma za ka gaya min za ka iya zuwa ka yi bidiyo don kowa ya gani, amma saboda manufar ita ce a samu natija, to sai ya zaɓi in kira ka sai mu yi magana, sai mu ji
Za ka yi da sallah.
A ina tanazu'u ɗin yake kuma ya abin yake. To kamar yadda malam ya ban dama ce za mu iya yin magana.
Na'am.
To masha Allah. Tunda magana ce ta addini muka samu tanazu'u a kanta, to dama Allah madaukakin sarki ya himfiɗa mana ka'ida cewa idan har kun samu saɓani ɗin, yawwa, ya ayyuhal ladina amanu adi'u Allah wa adi'u rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasuli. Wato ya ku wanda kuka yi imani, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah, ku yi da'a ga shugabanninku da aka wakilta su a kanku, kuma idan kun samu saɓani ya zama abin da za ku koma gare shi ya raba gardama, Allah ya ce annabi ya ce ne. Wannan aya ce a cikin sautin Nisa'i ta faɗi haka ɓaro-ɓaro. In an samu fa in tanaza'atum fi shay'in, ka shay'in ya yabi komai da komai, a duk abin da kuka samu saɓani, to abin da zai zama alƙali ya raba gardama shine a koma Allah ya ce annabi ya ce. To tunda Allah ya taimake mu, Ubangiji ya mana wannan ka'ida, dama bai ban makara da ba kaman dabbobi ba. Kawai sai in hiru da hankali na, sai in yi tunani, sai in zo in ma raddi, sai kai shiru da hankalinka, sai ka zo kai min raddi. Ba Allah ya ce ba annabi ya ce, ni ma ba Allah ya ce ba annabi ya ce. Ko kuma sai in hiru in ga aiko a ƙasar Hausa a yanda muka saba ko in aka yi haka ba ai kaza ba, a'a, sai Allah ya ce duk wannan ba ita ce mahanga ba. In an samu musu raba gardama, Allah ya ce annabi ya ce. Malam ya yarda da ni akan cewa wannan ka'idar da Allah ya gindaya da ita ake raba gardama. Ina so ne in san wannan saboda in mun shiga cikin zancen kawwanin mu ya nemi wani abu da zai raba gardama ba faɗar Allah ko manzon Allah ba. Ban ce iya wannan ba, a dama abu huɗu ne malamai suka gindaya kamar yadda Imam Shafi'i ya faɗa cewa laysa li ahadin an yahilla aw haruma illa min jihatil ilmi. Baya halatta ga wani mutum ya ce kaza haram ne ko halal ne sai ta fuskar ilimi. Kaman ka tambayi Shafi'i mai ilimin, sai ya ce huwal kitabu was sunna wal ijma'i wal qiyas. Kaga abubuwa huɗu. Yace abin da kaman ka tambayan mai ilimin da ba a kafa hujja sai da yi, sai ya ce Qur'ani, hadisi, ijma'i, qiyasi. To ban sani ba malam, a fahimtarsa wannan abubuwan su ne mahanga, su ne a asas abin da ake jingina da su a kafa hujja a lokacin munazara irin wannan, ko kuma mun samu saɓanin fahimta?
Wannan maganar da ka faɗa ba kuskure a ciki, daidai ne, haka ne.
To mun yi ittifaqi wato da waɗannan abubuwan kaɗai ake kafa hujja kenan.
Na'am.
To alhamdulillah, wannan ita ce shimfiɗa mai kyau. Kaga idan na yi ƙoƙarin gangarewa da kan shimfiɗa in koma gefe, to kaga shikenan ya zama na yi wani abu daban haka kai ma. To malam, abu na farko da muka samu saɓanin da kai a kai shine Da na ce Annabi sallallahu alaihi wasallam za a iya cewa ya mutu, hakan ba rahin ladabi ba ne, domin dama a magana ta ban ce in an ce yau fati an yi laifi ba, na ce dai duka abu ɗaya ne, ba wani matsala a ciki idan an ce ya mutu. Ba inda na ce in an ce yau fati haramun ne, na dai ce idan mutum ya ce Annabi ya mutu sallallahu alaihi wasallam ba rahin ladabi ba kamar yadda waɗansu suke faɗi. To ina jin wannan shine abu na farko da muka samu saɓani da kai akai, wanda kuma ka yi bidiyo ka ce a kansa ka saba mu na farko. Tunda za mu ɗau abin da yake tunda ba za mu iya haɗe abubuwa biyu uku lokaci guda ba, haka ne ko?
Gaskiya ne sosai.
To malam, a cewa in an ce Annabi ya mutu babu ladabi a ciki, to ya za a yi ka bani dalili akan haka cikin hanyoyin nan guda huɗu da ake ba da dalili da su, wanda ka ce kai ma ka yarda da su ake kafa hujja, wanda malamai suka ce ba za a haramta ko a hana ni ko a sa ni sai da dalili ɗaya cikin hudun can da muka yarda ni da kai. To a cikin waɗannan hanyoyin guda huɗu da muka yarda ni da kai, wacce za ka ɗauko ka kafan hujja da ita cewa in an ce Annabi ya mutu ba ladabi ba? Ina sauraron ka.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, na farko dai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu ba ladabi ba ne. Kamar yadda muka yi bidiyo na faɗa maka cewa haka ba ladabi ba ne, na tabbatar ma da haka. Kamar yadda kuma kai magana akan ya kamata a ce magana ce ta ilimi, so ya kamata a ce hujjan za a kawo ta cikin Alƙur'ani mai girma. A ladabi yanda kamar za ka ce wancan ya mutu, wancan ya mutu, wancan ya mutu, to ba za ka jingina wa manzon Allah wannan kalmar ba, saboda shi Allah ya fifita shi ba irin mu ba ne. Kamar misali ko da shahidai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo aya a kansu cewar kar a ce sun mutu, ayar da take cewa wala taqulu liman yaqtulu fi sabilillahi amwat bal ahya'u zuwa ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kar ku ce sun mutu. Liman yaqtulu fi sabilillahi, wanda suka je jihadi fi sabilillahi saboda Allah subhanahu wa ta'ala, to kar ku ce sun mutu, bal ahya'u, domin su rayayyu ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kawai dai mu ne ba mu sani ba, amma kuma su rayayyu ne. To misali in ka duba da wannan ayar da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗan haka, wannan ga sahabbai ne wanda suka yi imani da Allah kuma suka yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yake nuna cewa idan suka yi wafati a wurin yaƙi kar a ce sun mutu. To ba kan sahabbai ba kuma a zo kan annabin sallallahu alaihi wasallam, direct kan annabin ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu. Ko yanzu ni ka zo ka same ni ka tambaye ni Annabi ya mutu ko bai mutu ba, ba ni da amsar da zan baka kamar na ce maka dole ba zan jayayya da kai akan cewa bai mutu ba, amma kuma babu ladabi akan wannan magana in ka ɗauko waccan ayar ka duba da yadda Allah ya tara a shahidai wanda suka yi da Annabi aka kashe su wajen yaɗa kalmar Allah. To amma misali ba wai muƙabala ake akan kalmar ba, ba wai tambayar ka aka yi akan kalmar ba. Haka kawai misali ka zo TikTok in kai bidiyo ana iya sa ran watakila mutum 100,000 za su iya gani. A cikin 100,000 nan ba ka isa ka samu mutum 50,000 duka abin ya musu daɗi ba, misali kenan. To an zo ana maganan kawai eh Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu, ba wai tambaya kai ba komai ba. A haka a matsayin mu da muke kishin manzon Allah shine Annabi mu sallallahu alaihi wasallam, na kai duba da waccan ayar, to a mahanga ta ilimi kenan wacce na hango, sai na ga ba wai a raina ne ni bata mun daɗi ba, ba wai a raina ba ne, har a addinance ma kalmar ba ta dace ba. To wannan shine kaɗan daga cikin bayanin da zan maka wannan magana.
dalilinka akan
Amma kuma za ta iya yiwuwa yanda ka fahimci ayan daban, sannan shi a ƙahariya ta Ubangiji ai babu wani girma sama da Allah subhanahu wata'ala. Idan Allah ya ambaci mutuwa mutuwa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba shine yake nuna cewa bayin sama duka za su iya Alfahari da wannan mutuwa mutuwa ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sama da bayan Allah, Allah ne kaɗai sama da shi. In ya ambaci haka akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ba wani abu ba ne. Allah dama sama da manzon Allah yake.
To, masha Allah. Malam, abin da na manta a wajen shimfiɗa can wallahi ba mu magana a kai ba, wanda iya da muhimmanci a lokacin magana irin wannan shine idan mun samu saɓani wajen fahimtar aya ni da kai, me za mu ɗauka a matsayin makoma da zai raba mana gardama? Ma'ana muna cikin muƙabalan nan ka kawo kamar yadda ka kawo aya yanzu, idan na fahimce ta bayan da ka fahimce ta ba, wace hanya ka fahimta kai a tsarin ilimi wacce ita ce za ta tabbatar mana da to wannan ayar fahimta ta ce daidai ko taka ce daidai, me zai zama mana alƙali? Ni a fahimta ta za mu koma yawa to ina jin ka.
Ita fahimtar aya,
Na'am.
ita fahimtar aya, ai shi Qur'ani, alhamdulillah, ai shi Qur'ani gagara ne, kamar yadda Maulana Shehu Usman Bauchi yake faɗa, harafin Alƙur'ani guda ɗaya idan cewa aka yi za a tsaya a fassara shi misali.
A'a, ba wannan babin ba. Babin da nake so mu shiga, idan ai zaka iya ba ma aya ba, a muƙabala har hadisi, ba Qur'ani ga Garba ba, hadisi ma zaka iya kawo shi, ko asar ne ma ba daga annabi ba, ka fahimce shi cewa iya fa'idantar da kaza, ni kuma in fahimci a'a kaza yake fa'idantarwa.
Na, na, na,
Akwai abubuwan da malamai suka gindaya a matsayin an sami wannan sabanin a wajen fahimtar nassi shi kansa nassin. Ai ana samun sabanin fahimtar nassi din. To sai i zama meye makoma, sai na ce ni a fahimta ta abin da malamai suka shimfiɗa, dama Allah ya faɗa ya ce shi wannan alƙur'anin fihi ayatin muhkamatin hunna Ummul kitabi wa ukaru mutashabiha fa ammal ladina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha min ibtiga alfitna wa ibtiga atawili. Shi qur'ani iya da ayoyi muhkamat wanda fassara ɗaya suke ɗauka, baka isa kai musu ba ta fahimta daban tawa daban ba, dama ma'ana ɗaya suke ɗauka. Sai kuma ya ce wa ukaru mutashabiha, akwai ayoyi kuma masu shubha wanda suke ɗaukan ma'ana sama da ɗaya. Sai ce fa ammal ladina fi qulubihim zaygun, mutanen da yake a zuciyarsa akwai tsatsa, dama babu Allah a ransu, fayattabi'una ma tashabaha min hubtiga alfitnati wa ibtiga atawili. To wajen yin martani ko yin magana sai su ɗauko mai shubha, ba za su ɗauko wancan ta farkon muhukamatun ba mai ma'ana ɗaya su kafa hujja da ita ba, a'a sai su ɗauko mai shubha. Wannan fa Allah ne yake faɗi ba ni ba. Sai su ɗauko zanan na jin wannan aya a farko farkon Ali Imrana, ya ce sai su ɗauko mai shubha da ita su kafa hujja. To ina nufin in aka ɗauko aya, tunda Qur'anin da kansa ya gaya mana akwai ayoyi masu shubha masu ɗaukan ma'ana sama da ɗaya. To idan mun samu saɓani, aya ta iya ɗaukan kaza, ta iya ɗaukan kaza.
na,
Ni shi na ce a mahangata yanda za a gane cewa fassarar da wa aya ita ce daidai,
na.
to ita ce ko kuma taka ce daidai, hanyar da ake bi a gane sai mu koma maganganun malamai magabata wanda suka riga mu fahimtar ayoyin, wanda su a gunsu muka fahimci ayoyin su, ta nan ake gane ya mu ce malamin tafsiri wani da ka yadda da shi na yadda da shi, ga yanda ya ce ma'anar ayat, shikenan sai a jiwa ta goyi baya. Sannan daga cikin hanyar da ake ganewa sai ka ɗauko wata ayar wacce za ta goyi bayan taka, kaga ita ma wannan tana cikin hanyoyin da ake bi. Amma dai mafi ƙololuwa ina jin malam ya yarda cewa wannan wajen fahimtar nasi, in mun samu saɓani wajen fahimtar nasi, waccan makomar mu kalli magabata suka fassara ya mana alƙalanci, mun yarda da wannan.
Eh to, wannan ba fili ba ne na wannan hange-hangen. Yanzu misali, ai ko da a TikTok iya abin da ke magana kawai iya fassaran da kai da irin su kake jawowa ba ka kawo, amma kaza ga kaza irin wannan warwaran ai ba ka yi misali.
Ai to ai idan zan yi bidiyo a TikTok na minti 3, ai ba duka ilimi na akan mas'ala zan baje ba, illa iyaka idan mutum ya faɗi magana yayi istidlali, dama ai istidlali ake yi. Me istidlali? Kai istidlali yanzu misali na taɓa yin magana na ce duk wanda yi sadaka da kuɗin fim ba zai samu lada ba, saboda inna Allah ta'ala ɗayyibun la yaqbalu illa ɗayyiban. Kaga shi na ɗaya iya haka istidlali ne da hadisin, amma da baje ko da akai zan ɗauko Jami'ul Ulum wal Hukum na Ibn Rajab al-Hanbali in ɗauko sharhin wannan hadisin, sai mutane su ga magana wajen shafi uku. Amma ai ba ta zan je karanta shafi uku ba, istidlali ake. Abin da nake nufi yanzu kan wannan ayar da kai misali da ita, Zai iya yiwuwa ni ba haka na fahimci ayar yadda ka fahimce ta ba, ba abin da take faɗi kenan ba, abin da take nufi kake nufi kenan ba. To kaga kai kuma wataƙila ka kafe akan a'a, inda ka fahimta shi ne daidai. To kaga ina jin ai abin da zai mana sauƙi wajen rabe gardama, sai mu kalli malaman tafsiri ko kuma wasu ayoyin da suka goyi bayan fassara ta ko taka. Ana jin ka fahimce ni.
To ni da yanzu yanda na fahimci ayan nan misali.
Eh, ka kawo yanda ka fahimce ta, ai ba sai ka maimaita ba, zan yi magana zan baka amsa. Ba na son ne in kawo ta fassarar akan ayar ta sabawa ta aka kome musu.
Ka yarda da fassarar da ne wa wannan ayar?
A'a, fassarar da kai mata ai daidai ce, ma'anar da ka jingina ce ba daidai ba. Ai fassara kawai in ce da kai alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, ai na fassara daidai.
Yau wato kana ji?
Amma istidlalin da kai ka kafa hujja da ita, wataƙila abin da kake kafa hujja ita kuma ayar ba ita take magana akai ba. Wannan nake magana.
Kana ji na?
Na'am.
Ina sauraron ka, za ka iya min bayani akan kai yanda ka fahimci.
Yawa, yanda na fahimci eh haka ne. To To alhamdulillah.
za ka iya min bayani.
To malam, wannan ayar akwai irinta a cikin suratul Baqara. Ba zan iya tuna wace ka jawo ba. Akwai kuma ta biyunta a cikin Ali Imran. Guda biyu ce.
Akwai mai ƙarshe yurzaquna, akwai kuma yashkuru.
Yawwa, to madalla. Ita ce ta Baqara ɗin da ta Ali Imran. To wannan ayar da ka jawo da Allah ya ce wala taqulu liman yaqtalu fi sabilillahi amwatan. Kar ku ce da waɗanda suka mutu a filin yaƙi matattu. To wannan abinda Allah madaukakin sarki yake magana akai, in ka koma da littattafan tafsiri na malamai, kar ku ce da waɗanda aka kashe su a filin yaƙi waɗanda suka mutu, ma'ana kar ku ɗauke su a matsayin wanda aikinsu ya yanke, kar ku ɗauke su a matsayin wanda aikinsu ya yanke. Wannan ayar daga cikin malaman tafsiri sun yi misali da wata aya da take fassara cewa Allah iya kawo magana da irin wannan dama yaran. Suka ce kaman ina? Suka ce kaman faɗin Allah da ya ce wa izramaita izramait, ko kuma wa ma ramaita kai ko wa ma ramaita izramaita walakin Allah rama. Wa ma ramaita, ba kai ne ke jifa ba ya Muhammadu, izramaita a lokacin da kai jifan nan, walakin Allah rama, Allah ne yi wannan jifan. Haka Allah ya faɗi a larabcin ko? To ka jifa a nan ba ta buƙatar wala. Idan muka ɗauki irin fasar da kawai wancan aya, to wannan aya ta buƙatar wala ce kawai a cikin ta, domin ya ce wa ma ramaita, ba kai ne ke jifa ba, kuma sai ya ce izramaita yayin da kai jifan. Ka fahimci to kadar wala? To amma malamai ba dama Allah ya ji kan wani malami, ba na san ambaci sunansa ba, mamaki baya cikin malamanka, da ya ce wanda suke wa Qur'ani illa su ne wanda suke ɗaukan gundarin larabcin Qur'ani kawai su dawo da shi Hausa, direct translation. Wannan su ne wa Qur'ani da hadisi illa. Shi Qur'ani iya zuwa da wannan ayar abin da take magana, kar ku ce da waɗanda aka kashe a wajen yaƙi sun aikin su ya yanke, shine kar ku ce sun mutu din. In ba haka ba ya zai ce mana kar ku ce da waɗanda aka kashe a gurin yaƙi? A'a, to kuma ya ce an kashe su, kuma ya ce kan mu ce sun mutu. Kaga ayar ba za ta fassaru ba a da larabcin ma. In ba kuma maganganun malaman ba za ka ga abin ya cuɗe ma in ka tara hankalinka guda, wanda dama Qur'ani an saka da ne liqaumin ya aqilun. Na'am.
Ai babu wani sharhi, babu wani kauye da kake buƙata tun da har ka fassara cewa kar ku ce sun mutu, ma'ana ana jingina abun, ma'ana aikin su kar a ce ma'ana aikin su bai yanke ba misali ba.
Eh, abin da ke so ka fahimta da fasara, bambancin fasara ta taka. Ba Allah yana nufin a ayar ya hana ni in ce da Sa'ad ibn Abi Waqqas ya mutu ba. Ayar ba abin take ba irin wannan hanin ta ba. Ka fahimta? Ita ayar ta hana ta in an kashe Abu Huraira a gun yaƙi, to wannan ayar abin da ta hana ni in faɗi in ce aikin Abu Huraira ya yanke, kafarai ne. Zan iya kawo ma a dalilin saukar da ayar. Dama sai ka koma kaga dalilin saukar da ayar, za ka gaba ɗaya ta warware abin da kake nufi. Ita ayar kafirai ne waɗanda suka tsokalewa kafirai ido da aka kashe su a gurin yaƙi cikin sahabbai a Uhud. Sai cikin kafirai sai suka ringa shela suna ilani har da hawa doki suna zagayawa. To ai wannan da ike ta ikirarin kaza, ai shi da ya koma gun annabi kaza, ai shi yayi hijira ba annabi kaza, ai kaza. To yanzu ga dai ƙarya ta ƙare, yanzu komai ya tsaya.
To kaji irin mutanen da Allah ya tsawatarwa cewa kakku tsammanin da suka mutu ɗin nan aikin su fa ya tsaya. A'a, har yanzu aikin su yana gudana. Allah ba irin in ce Abu Huraira ya mutu ya hana ba a wannan ayar. Zaka gane haka in na kawo ma ayoyin da suke goyon bayan fassara ta gasu. Duk da yake na ji a ƙarshen magana ka kayi wata magana, ka ce ko da Allah ya ce annabi ya mutu, kan mu kalli wannan tunda shi Allah iya sama da annabi zai iya faɗin haka, ba za a ce rahin ladabi ba. Wato ka faɗi wannan magana saboda ka san zan kawo ayoyin da Allah ya horar da mu hakan. To shikenan, bari in ajiye saboda kar rudar da kai, bari in ajiye faɗin Allah din. Ai Abubakar dai shi baya sama da annabi ko? A'a, minti da shi dai sayyidina Abubakar ai baya sama da annabi ko? Tunda ka ce shi Allah zai iya faɗi, shi ya sama da kowa yake. To shikenan, Abubakar Siddiq Allah ya ƙara mai yadda, shi kuma ƙasa da annabi yake a daraja da komai. Kalmar wafati da kalmar mutuwa duka larabci ne, babu Hausa. Da ya hau kan mumbari lokacin da izo ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mutu din, ko in ce yayi wafati, tunda yanzu tattaunawa muke da kai. Ya ga kuma sahabbai har da Umar sun ce bai mutu ba. Wato su ma ba su ce bai wafati ba, suka ce bai mutu ba. Umar ma ya ce duk wanda ya ce annabi ya mutu to zan sai dai uwar ta haifo ni. Allah ya kara mai yadda. Da Abubakar ya zo ya ga haka, da ya je ya duba annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ba shi da rai, sai ya ce madalla da kai bawa na gari, kana raye kamshi kake yi, gashi ka mutu ma. Bai ce kai wafati ba. Sayyidina Abubakar ya fi ka ladabi ga annabi. Inda kalmar wafati ta fi zama ladabi, to da sayyidina Abubakar ba kai za sai ya riga ka fahimta wannan fahimtar. Sai sayyidina Abubakar ya ce gashi ka mutu ma kana kamshi. Da izo sai ya hau kan mumbari ya miƙe cikin sahabbai gaban su Umar da takobi a hannun Umar, ya ce man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadu qadamata. Bai ce kada Aufa ba, ya ce duk wanda ya zama cewa Muhammadu yake bautawa to daga yau ya daina, shi Muhammadin ya mutu. Kadamata har da kad, ka san kalmar kad taukidi ne, kadamata dama kuma da taukidi Allah ya ce zai mutu, innaka mayyitun. Amma dai tunda wannan ka ce Allah ne ya faɗi. Sai Abubakar ya ce wa man kana ya abudullaha fa inna Allaha hayyul la yamut. Amma wanda ya zama Allah yake bautawa to ya sani shi Allah rayayye ne, ba zai mutu ba, ya ci gaba. Sai kaman Abubakar bai sako daga kan mambarin ba, sai ya kafa su Umar hujja da wata aya, ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzillahu shakirin. Ali Imran. Abubakar ya kalle su ya ce yo dama ba Allah ya faɗa mana ba, ya ce wa ma Muhammadun, in ji Allah. Abubakar ne ya fahimci wannan ayar, ya ce dama Allah ya faɗa, ya ce wa ma Muhammadun, Muhammadu ɗin nan in ji Allah ba kowa ba ne illa rasulun, face ɗan aikenmu ne. Kada kalad min qablihi rusul, ai kafin shi ma wasu ƴan aiken sun zo sun wuce, dan haka shi ma zai wuce. Afa in mata, in ji Allah, bai ce afa in, kaga Allah zai iya cewa wafati tunda kalmar larabci ce kuma akwai ta a Qur'ani ana amfani da ita, amma tunda kalmar mutuwa ake sai Allah ya ce afa in mata, yo in annabi Muhammad ya mutu, au qutilan qalabtin, ko kuma an kashe shi. Tunda dama asalin saukar ayar martani ne ga wanda suka dinga cewa annabi ya mutu a filin yaƙi kuma bai mutu ba. To sai ce in ya mutu din fayan qalib ala aqibahi, za ku koma kan addinin ku na iyaye da kakanni ne. Ma'ana Abubakar iya tana su Umar, dama ku sani Allah ya faɗa mana cewa zai mutu, in ya mutu kan mu koma addinin da. A Umar, a Sayyidina Umar bai yi wa Abubakar raddi ba, bai ce me isa ka ce ya mutu ba. Wallahi Umar ma sai ce ni a zuciyata sai na ji kamar yanzu aka saukar da ayan nan, na manta da ita. Haka Umar ya faɗi. Sannan in ka ce Allah ya ce kalmar mutuwa ga annabi shi zai iya faɗi, dama ba hela da madalla. Mala'ika Jibrilu da ya zo zai wa'azi ga annabi ta ya Muhammad ish ma shi ita fa innaka mayyitun ahadin ma shi ita fa innaka mafariquhu. Ban sani malam ko ya iya tuna wannan hadisin. Ta ya Muhammadu, Jibrilu ba Allah ba, ta ya Muhammad, kaga baya kiran sunan annabi, amma tunda nan gurin wa'azi ne gaya mazi bai ce ya Rasulullahi ba, ta ya Muhammad da sunan sai ikirai sallallahu alaihi wasallam, ya ce ishma shi ita karayi yanda ka so, fa innaka mayyitun, kai din zaka mutu, bai ce zaka yi fati ba. Mai kyari bari in gaya ma wani abu, ka koma kamus ɗin larabci mun gama waya da kai. Asali a gun Laraba kalmar wafati ita ce kaskantar da mutum.
Su a gun Larabawa, shi sa Jibrilu da ke ya fahimci larabcin sai ya amfani da kalmar mutuwa, Abubakar ma haka. Kalmar wafati, malamai suka ce bayan mun yi wannan magana da ke na ƙara dudduba bincike akan ma me bambanci tsakanin kalmomin, in mun gama ka je ka duba. Kalmar wafati din ita ana faɗawa wanda ya mutu bai bar komai ba. A ƙasashen Larabawa in ka ce baba na yi wafati, to zan iya shari'a da kai. A lokacin da muka yi magana da kai akwai wanda ibiyo ni.
Ba ka fahimci larabcin ba gaskiya.
Ya kace?
Kalmar wafati ba tana nufin haka ba ne.
A'a, ba ni ma na sani. Sai haka ji ai na kusa zuwa ƙarshe minti 2. Abin da nake so in kawo maka, ita kalmar wafati kalma bi ma'ana bi take ɗauka. Tana iya ɗaukan mutuwa murmus an ɗauke ranka. Tana iya ɗaukan bacci. Ka fahimce ni? Ita ai akwai ta a Qur'ani, ko in jawo ma ayar?
Ina jin ka.
Yawwa, akwai ta a Qur'ani. Da haka ji ita kalmar wafati din, akwai wafati tana ɗaukan ma'ana biyu. In aka ce wane ya wafati, to ta iya yiwuwa bacci yayi. A larabci ya halatta a faɗi haka. Amma in aka ce wane ya mutu, ba ta ɗaukan ma'ana biyu, an ɗauki ransa. To ita ce kalmar da tafi dacewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda dama Allah ya ce innaka mayyitun. Kar ma a ce wafati, da aka ji sai akwai abin da ke so rufe zance da shi. Me yasa ya ce maka kalmar wafati ta fi zama kaskanci? Sai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ma da ya zo magana akan mutane na gari da suka mutu, aikinsu ya zama yana gudana kamar masu sadakar tijjariya ko kuma ɗa da yake maka addu'a ko ilimin da kamar ana amfana, sai bai yi amfani da kalmar wafati ba, sai ce iza mata Ibnu adam, idan ɗan adam ya mutu, in kada amaluhu illa salasa, aikinsa ya yanke sai uku kawai za su gaba tafiya. Mahallin shahid anan, wato wanda yake da ayyukan alkhairi. Yawwa, kaga an zo wani guri ma da zaka ƙara gane ma'anar waccan ayar da ka bani. Wato wanda in mutu, Annabi iya so ya nuna mana iza mata Ibnu adam, idan ɗan adam ya mutu, in kada amaluhu illa salasa, to ayyukansa duka sun tsaya sai guda uku. Sai ya ambace su, wanda duka ka san ƙarshen hadisin, ba sai na ja ba saboda in baka lokaci. Wato so nake in nuna ma Annabi ya siffanta mutane na gari da suka mutu suna da ayyukan alkhairi da yake gudana kamar wanda ka kawo a waccan ayar. To su ne in sun mutu, kaga Annabi ma ya kiyasa din da sun mutu, ba wai ba su mutu bane ba, ya kiyasa da sun mutu, amma sai ya ce aikin su bai tsaya ba sai ta fuskar a wasu abubuwa da suke gudana, sai ambace su guda uku. A nan nake so in ce mai kirari, abin da ka fahimta cewa Allah ya yi amfani da kalmar Annabi ya mutu ne saboda shi da an ba ya girmama Annabi ba, wannan fahimta ba wallahi ba wani malami a duniya a tarihi da yake kanta, duk littafin tafsiri ba za ga haka ba. Lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam mutuwa ce ta ɗaukar rai, kuma Abubakar ma na baka hujja da shi duka kaji, shi Jibrilu ma Annabi yana sama da Jibrilu, shi ma ya bada hujja da shi. Ga kuma muraji'u zan iya baka ka koma ka duba, amma zan baka dama watakila akwai ayar da na jawo ko kuma kissa Abubakar ba haka take, ko wani Jibrilu ko abin nan, kai ma ka ce wani abu, shikenan sai mu fa'idanta da juna.
Kana ji na? Duk dogon bayani akan wannan abu da kai ta yi duka na ji ka, kuma wasu daga cikin abubuwan da ka faɗa na fahimta. Kalmar mutuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani da ita akan kowa zai mutu, bai ci ban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Tun farko dama na faɗa maka wannan magana.
A ka gyara, ba ma ta yi kowa zai mutu ba. Shi an sauka mar da ayat sahi kadai ma ba ta kowa ba. Innaka mayyitun, lamirin akan Annabi kadai ya sauka. Innaka mayyitun, kai kadai zaka mutu. Bayan kullu nafsin din. Ci gaba, ci gaba. Eh.
Ai magana ta ƙare tunda in ce maka duk wannan magana, kalmar mutuwa mutuwa duka, innaka mayyitun innahu mayyitun, duka babu ayar da ban sani da ta yi magana akan mutuwa ba, kuma babu lokacin da na yi bincike mai zurfi a kai da tambayoyi sai da kai wannan kalaman. Ban taɓa tunanin zan yi raddi a kai ba sai da na samu ƙwarin gwiwa daga, ba wai daga zuciyata ba, daga wurin masu ilimi, tunda ba zan ce ni mai ilimi ba ne, sai da ce ni ɗalibin ilimi ne. So duk wannan ayoyin da ka kawo har su Muhammadu, wannan maganar da kake ta magana akan mutuwa mutuwa, duk wannan na karanta na sani. Ita waccar ayar da na ja maka akan cewan kar a cewa an can sun mutu, ba za a ce aikin ka yi magana akan cewan ayar tana nufin Aikin su bai tsaya ba da shauransu.
Eh, duk malaman tafsiri haka suka faɗi, ni kawai kwafowa ne.
Amma dai babu wata ayar da ta nuna ƙuru-ƙuru ya fi dai abin jingina shi da kar a ce sun mutum, ba wai kar a ce aikin ya tsaya da duka ba. Misali a da fi fitowa fili kenan.
A'a, ba shi ba ne ba yanzu, amma dai shikenan, bari zan kaɗe ka saboda watakila akwai abin da ka kamanta da shi. Na'am.
Abin da ni na fahimta kenan nake faɗa maka.
To wato abin da nake so ka fahimta guda ɗaya cikin sakan kaɗan. Na farko, ka sani akan abin da muke tattaunawa, wannan ayar da ka kawo ita ba hujja ba ce sarihan, ita ƙiyasi kai dama, ma'ana ƙiyasi kai ita dama. Ayar asali ba akan janibi lamiri na Annabi sallallahu alaihi wasallam ta sauka ba, sai dai kayi ƙiyasi. Kuma dama na faɗa cewa ƙiyasi iya cikin abin da ake kafa hujja da shi, na yadda da kai, tunda iya cikin abubuwa hudun nan da muka ambata muka ce da su ake kafa hujja. Haka ne ko? Yawwa, to alhamdulillah. To ƙiyasin da kai, ka san ƙiyasi cewa iya da ƙa'idoji guda huɗu.
Misali, magana tun da ake akan manzala sallallahu alaihi wasallam ya mutu, ka faɗa na ƙalubalance ki, in na ƙalubalance ka, idan ka kula maganar da na yi maka a baya, ba wai na ce maka ƙarya ne Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mutu ba. Ai duk a bidiyon
dama ni akan abin da muke magana da kai cewa din ba ladabin, cewa ba ladabin shine nake kawo ma wanda muke koyi da su, haka da wannan yaran suke magana.
Yawa, cewa ba ladabi shine in baka wannan.
Eh, ni kuma nake kawo cewa kamar Abubakar ya fi mu iya ladabi ga Annabi, kuma ga yanda yayi.
Sallallahu alaihi wasallam, duk wannan mu ajiye shi a gefe, kamar Sayyidina Abubakar.
Mu ajiye su a gefe.
Abubakar.
Su Jibrilu, na'am.
Sayyidina Abubakar ko su a ce su Jibrilu, idan aka ce su a fagen addinin Musulunci, ai mu ba komai ba ne.
Yawa, to kaga hemi koyi da su kenan, tashabbahu fa illam yakunu mislahu, sai su zama kawai mu ba hanyar su. Na dama ba wani mutumin da zai zama mutumin kirki sai ya zama hanyar sa yake bi. Maganganunka, ayyukanka, bakin ƙoƙari ya zama da su kake koyi. Duk wani malamin ka ma da kake girmamawa, saboda iyakan hanyar sa kake girmama shi. Ba haka ba ne ba?
Yanzu a ta ko ina zaka iya yin koyi da Sayyidina Abubakar.
A'a, ai koyi ana yi ne a iyayen da kake da iko. Annabi ma bai mana umarni in ina koyi da mutum sai na bi shi 100% ba. Cai ce Annabi ka, ina jin malam ba kai arba'un hadisi ba, Annabi ya ce abin da aka umarce ku da shi, ma amartukum bihi fa atu bihi mastada'atum. Abin da aka umarce ku da shi za ku yi ne gwargwadon iko. Abin da aka hana ne ya ce fantahu, ku guje shi gaba ɗaya, fajta ne bu. Idan na kalli Abubakar a matsayin abin koyi a gona, baya nufin sai na zama kaman Abubakar 100%, amma dai sai na yadda cewa Abubakar abin koyi ne.
Tunda duk yanzu wannan magana muna yi ne akan kyautata ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu. Yanzu misali, idan na baka ayan da take cewa misali kar ku yi abu, kar ku faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kar ku yi abin da kuke yi a junanku, kar ku
Kar ku gaya wa Annabi shi kwa.
Gaya wa
Eh, in ka ban wannan ayar, na san ayar da za ka, amma in ka ban wannan ayar, ka san me zan ce? Kawai ta dan to in haka ne Abubakar bai aiki da ita ba, ka fi fahimtar ta. Cewa Annabi ya mutu da iya cikin wancan hannun na wancan ayar da zaka kawo, da Abubakar ya riga ka kiyayewa. Eh.
Wato abin da nake so, abin da na fahimta.
Eh. Na'am, ka san dama yi amfanin ilimi idan ma akwai magabata. Idan ka kawo kaza sai in ce to ga magabata mu, kaga yanzu ba masu Ibnu Taymiyya ko su Ibnu Kasir ko su kaza ba, a'a, abokan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Abubakar Annabi ya kira da suna kai abokin Annabi ne, iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. To kaga he muka je abokin Annabi, sirikin sa, he muka duk he zama da shi muke kafa hujja. To kaga
Yanzu kana tsammanin misali mu ce yanzu Sayyidina Abubakar yana da iko da zai fito ya yi mana magana akan wannan magana da muke kai. Yanzu kana misalin ni ina yin magana ta cewa ina so in kare Annabi, ina so a yi ladabi a Annabi, kar a ce Annabi ya mutu kai tsaye kamar yadda muke kiran sauran yan uwanmu da cewa ya mutu. Kana ga yanzu Sayyidina Abubakar zai goyi bayan cewa a tafi akan cewa mutanen duniya yadda duniya take yanzu a tafi kawai.
Idan da Abubakar zai dawo, kana ji ko?
Abubakar zai goyi bayan wannan.
Shi idan da Sayyidina Abubakar zai dawo yau, ba mutanen duniya zai kalli yawansu ba. Ai Abubakar iliminsa da wayewa ta wuce wannan. Kawai Qur'ani da hadisi zai kalla kawai, shi da su yake aiki. Ba ruwan da dan na ce Abubakar ni a bayan Annabi nake, nake karewa.
Kai kuma kai to wai Abubakar ba da wannan ba Abubakar ai ba dan TikTok ba ne da irin yanda mutanen mu a TikTok kawai za a gaya musu magana in nace annabi nake karewa kawai yake ni suna bayana. A'a, kawai ka cewa Abubakar annabi kake karewa, sai ya ce da yaya ladabi nake so ai wa annabi kar a ce ya mutu, sai ya ce to ya ce maka in an ce ya mutu ba ladabi ba ne ba kenan, ni ma ban iya ba, ai ni ma haka nace ya mutu. Ai Abubakar din shi zai ce ka fara kare ta yi. Kai ba ka ji kissa da na kawo mata Abubakar ba, shi Abubakar ke cewa da zai dawo, ai da shi kuke musu, ni dai koma gefe, shi ma ta ya mutu. Ai yanzu inda Abubakar zai zo nan ni yan koma gefe, yanzu da shi kuke yi, ni yanzu a bayan Abubakar nake tunda baya nan. Ka ce in an ce annabi ya mutu baya zama ladabi, ni kuma nake ganin sayyidina Abubakar mai kirari ka yi haƙuri, shi ilimi iya da faɗi. Sayyidina Abubakar kai ka sani ni na sani, mu ajiye sarrai, duk kalmar da za ta zama ta fi zama girmamawa da annabi, ko da ta halatta a faɗe ta waccan din, in dai ka ji Abubakar ya ɗauki waccan to ta fi ɗayar. Shi ne kyakkyawan zaton da za mu yi wa Abubakar. Ai in muka yi wa Abubakar a sayyidina Abubakar haka, ai bai ma adalci ba. Ga kalmar da ya amfani ta mu ce tana cikin rahin ladabi ga annabi, ɗaya ta ɗan fi dama dama, ai mun zagi Abubakar, haba dai.
Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar wa mutane a cikin Alƙur'ani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kai ta kawo ayoyi da yawa cewa kowa zai mutu. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar wa al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kowa zai mutu kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati. A daidai wannan lokacin da annabi yake son kowa ya zama ya karɓi aya, ya karɓi addinin musulunci, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yi wafati. A daidai wannan lokacin sai wasu daga cikin sahabbai suka ce ba su yadda a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu ba, saboda me? Saboda suna ganin ma kamar ba bai mutum ba. Abin da yasa suke ganin kamar ma bai mutum ba, ba wai dan
Kazan su fa su Umar da suka ce ba za a ce annabi ya mutu suka zare takobi ba, wai suna nufin in ba shi da rai. To okay, to ina jin ka.
Ba wai suna nufin kar a ce ya mutu.
Yawwa, su ba su yadda ba shi da rai ba ne ba.
Na fahimci wannan, ba su yadda da mutum ba ne lokacin. To Sayyidina Abubakar a saninsa da hangen nesansa ya wuce duk yadda ake tunani, ya wuce a ce yanzu na fara ɗaukan ilimi, wai ni mai ilimi ko ni mai tunani in ce yanzu na fahimci Abubakar ta kowane siga. Dole ilimi ne mai mazaunin kanshi, fahimtar maganar Abubakar da fahimtar nazarin Abubakar a matsayina na kawai Safiyullahi na tashi a duniya shekara ta kaza, kawai in ce yanzu yanzu na fassara maganar Abubakar ba zai taɓa yiwuwa ba. Abinda nake kallon wannan magana da Sayyidina Abubakar ya yi, wannan magana ita kaɗai ce. Misali duk wani abu da ya shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka yi ta ganin wasu abubuwa sukan faruwa wanda ilimi ne kawai mai faɗi.
Eh, ma'ana tana da za ta yi ɗaukan wata ma'ana, na gane.
Yawa, idan Sayyidina Abubakar bai yi gaggawar yanke wannan hukuncin ba, to akwai wasu abubuwa da za su shigo a cikin addinin musulunci wanda wannan ya fahimci wannan a ruwaito wannan kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. To abin da ni na fahimta dabarar Sayyidina Abubakar
Eh, dabarar da haka kenan ko? To kana ji ko? To abin da nake gani mai kirari, wannan hadisin da muka karanta na Abubakar, ka san duk hadisin duniya ba za ka rasa da sharshi na malaman mu ba na da wanda suka mutu ba wani yau ba. Ban ina so ka sani cewa bayan da za a yi ka fahimci hadisi da wata ma'ana wacce ba a riga ka fahimta ba ta zama daidai. Ko aya ko hadisi, duk wata aya ko hadisi da za ka yi masa wata fahimta yau, ya kamata a ce akwai wani cikin magabata ya riga ka yin wannan fahimtar. Amma in ya zama ta haka ce wacce kai mata yau da daddare kawai muna waya, to wannan abin zai zama kuskure. Ba a yi wa Qur'ani da hadisi haka ba. Zama an gama inda kuskuren yake, inda kuskuren yake ba ai ba Abubakar ne ya fara yin wannan magana ba. Kaga tunda ka faɗi haka, ka ce shi Abubakar tunda iya da faɗin ilimi, iya da kaza, wataƙila wannan ganin rigimar za ta kudo shi yasa haka. To bari in kawo ma dalilan da suke nuna cewa ba hakan ba ne yasa. Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta faɗa a hadisi ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu yana tsakanin gwiwa ta da kirjina. Bata ce yayi fati ba. Ajiye ma Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda. Bari ina zuwa kamma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara rashin lafiya, Abdullahi dan Abbas, Sayyidina Umar ya shigo da shi cikin ɗaki da manyan sahabbai masu shekaru, shi kuma yana matashi. Ya ce ga surar iza ja'a nasrullahi wal fatah zuwa ƙarshe. Sai ya kalli wannan dattijan ya ce me ka fahimta? Sai wannan ya ce eh, abin da na fahimta da wannan surar, iza ja'a nasrullahi wal fatah, yayin da buɗi ya zo maka daga Ubangijinka da fatahi.
Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, zaka fara gani ya Muhammad mutane suna shiga addini ƙungiya ƙungiya, suna shigowa addinin ka ba one by one ba. To daga kaga an fara shigowa addinin ka ɗin nan afwajan ƙungiya ƙungiya, to wa ra'aitan nasa yadkhuluna fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, ita tasbihi kawai ya Muhammad, godewa Allahnka, wastaghfir, godiya a istighfari, innahu kana tawwaba, shi mai karɓar tuba ne. Duk wanda Umar ya tambaya sai fasara ayar da haka ya ce eh, ya fasara larabcin ta gundarin larabci, ya ce haka ya fahimta da ayar. Sai ya ce Abdullahi dan Abbas ko dan Umar in ban manta ba, ɗaya daga cikin matasan sahabbai, har ma tsofaffin tana cewa me yasa ana tattaunawa akan wata kadiya sai a dinga higo da yaro, sai higo da shi sai ce kai me ka fahimta da wannan ayar? Sai ya ce ni ba abin da na fahimta, abin da suka fahimta ba shi na fahimta ba. Yace Umar ya ce me ka fahimta? Sai Abdullahi ya ce ni abin da na fahimta da wannan surar, annabi ya kusa mutuwa. Shi ma bai ce ya kusa wafati ba. Yace a ya ne ya kusa mutuwa? Yace a ai a tarihin da muka karanta duk annabin da ya zo in ya gama abin da Allah ya turo shi, Allah ya ɗauke ransa yake. Yace to kaga wannan sura kuma ta iza ja'a abin da take nuna mana annabi ya gama aikinsa, tunda Allah ya ce za a dinga shigowa addinin sa ƙungiya ƙungiya.
Kana ji
Sai Allah dan Umar ya ce yo ba ga hina ma ba ga ƙarshen surar ba, Allah ya ce maka kawai ita tasbihi, i godiya ga Allah, i istighfari, to ai ya gama aikinsa, mutuwa zai ya maimaita.
Kana ji Abu
Saboda haka ba Abubakar ba kamar kaje ga wannan fahimta, duka sahabbai haka suke jingina annabi. Ai mutuwa sunanta mutuwa, ba ladabi ba ne ba.
Kana ji Abu Salma?
Na'am.
Idan ka duba da lokacin da muka fara waya, kaga yanzu wajen awa ɗaya muka dosa, kuma duka akan abu ɗaya muke ta magana.
Minti 40.
Ba ka fahimce ni akan maganan ba, akan abin da kake so ka isar mun. Baka fahimci ni abu akan abin da nake yin magana a kai ba. Sannan ni ma ban fahimce ka ba. Me ya kawo haka? Saboda tunaninmu akan wannan maganan duka ba ɗaya ba ne. To amma misali
Ai yanzu ajiye tunanin mu muka yi, muka ce za mu kafa hujja da abubuwan nan guda huɗu.
magana.
Ko ba haka ba? Ta ai aji ta muka yi da za mu fara ba sai da muka shimfiɗa. Muka ce za mu ajiye tunaninmu da ra'ayinmu da kaza da hangen nisanmu da gogewarmu. Kawai da abubuwa huɗu za mu kafa hujja.
Ai duk Ni duk hujja na da cewa kar a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye ya mutu, ai ni duk abin da na kawo maka ni ma ai ba a tunani na kawo maka ba, a ilmance na kawo maka kuma wanda ya kamata a ce.
A'a to ai mai ilimi ne ka kawo kiyasi kai.
Misali
Ba hujja ba ce sarihan, kuma kiyasin nan na yi bayani akai, baka ce ba haka ba ne ba, balle in ce a duba guri kaza. In ba haka ba ne ka ce ba haka ba ne, zan ce ga inda za a duba. Shi ilimi ba a rinto. An riga an yi rubutu, duk abin da za mu tattauna da kai an yi rubutu akai, sai dai in ba mu karanta ba ba mu karanta ba.
Yanzu misali yanzu misali abu
Amma ba wata sabon magana da za mu yi a addini. In muka yi sabon magana ma wacce ba ita a baya to ta zama rain hankali. Amma duk maganar da za ka yi ta addini in dai ta hankali ce to an riga ka yin irin ta, sai dai kawai in ba karanta ba. Wato abin da ke so minti ɗaya zan yi magana sai in baka dama kai dauraya.
Abu na
Abin da ke so ka fahimta mai kyari, abin da zan ce maka waccan ayar wato kiyasi kai, ai in ka kula adalci ne maka dan lallaba fahimtar ka ka fahimci me nake nufi kuma in fahimci me kake nufi. Amma ba dan haka ba, abin da za ka gane cewa kiyasi kai wannan ayar suwa da ma zan ƙyale ka akan zahirin ayar, da a ce musu zami da kai duk wani dalilan ba zan kawo ma akan ayar ba. Ka san me zan ce? Ta zan magana muke akan annabi ya mutu ko bai mutu ba, shi annabi ba a filin yaƙi aka kai shi ba. Waccan ayar ta yi magana ne akan mutanen da aka kashe a filin yaƙi, kar a ce sun mutu, shi annabi baya cikin su. Da musu zami da kai in na faɗa ma iya wannan ya ishe ka.
To ai ko ba na magana, ani ko ba nawa magana ana ce maka annabi ba, ai ba wai tun farkon magana in za ka yi adalci ai ce maka albudu misali.
Na'am. A'a yanzu ai na so nake ka gane waccan ayar da ka kawo ta ma saba in ma muka ajiye maganganun malamai shi kenan sai in rufe ta in ce to ai ayar ta yi wanda suka mutu a filin yaƙi kar a ce sun mutu, shi annabi baya cikin su. In na tsaya ma iya haka sai mai ta musu, da ma a ce ba maganar ilimi muke yi ba. Duk nema haka ne saboda dai a ƙare da juna. Amma da ayar ma gaba ɗaya inda ta daban inda kai daban. Dan ayar shi tana ce ma kiyasi kai, da ka Musa min ka ce ba kiyasi kai ba, da an da wannan amsar dan baka in ce to in dai ba kiyasi kai ba.
Ai ba ai ka ce wanda aya ta yi daban fahimta ta daban. Ai magana ake akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
A'a ba akan su muke magana ba, ai duk sahabbai kai da sun mutu, annabi ne muke magana akai a ce yayi fati kar a ce ya mutu. Waccan aya kuma ta yi magana ne akan wanda suka mutu a filin yaƙi.
Sahabbai ma ni ba ce maka kai tsaye sun mutu ba ai. A ɓangaren yadda za ka kalli ayan ka fassara.
Eh haka ne, amma dai abin da ke so ka fahimta dai ai ba akan su muke magana ba.
Misali in za ka min adalci daga lokacin da kai wancan bidiyon ina ga ai yanzu ka goge shi. Ai ban buɗi baki na ce maka ƙarya kake manzon Allah bai mutu ba.
Ko yanzu ma a wai baka ce min ƙarya nake ba.
Buɗe baki na Yawwa, buɗan baki na cewa ne ba a yi ladabi Menene hujjata na ba a yi ladabi ba?
ba a yi ladabi ba, eh.
Allah subhanahu wata'ala ya saya mutuwa kar a ce sun mutu. Sannan kuma ga wata ayar da Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya yi halazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi. Wannan duk ana koya wa sahabbai ladabi ne akan
To ai in ka kula bambancin, ka gane wani abu, ina jin akwai wata ka'ida ta usulul fiqh. Afwan mai kirari, abin da nake so ka fahimta, kaga tsakanin da Allah ni ba malami ba ne ba, amma ɗalibin ilimi ne. Ina da ɗan ido koya ne a usulul fiqh. Idan zancen da muke yi, inda na fahimci tun da muka fara zance da a ce na ce mun gina abun akan ka'ida usuliya wacce in kaga istidlalin da kake yanzu, misali dan baka misali dan ka gane me nake nufi. Yanzu kaga ai a Hausa in muna magana da kai, ai yanzu magana muke akan yi wa annabi ladabi. Yanzu kai ka yadda cewa annabi ya mutu, ni ma na yadda, amma abin da baka yadda da abin da kaga kenan ba akan ya mutu muke jayayya da kai ba. A ka'ida usuliya muna jayayya ne akan a ce ya mutu, zaka ji a ce ya mutu akwai ladabi. Ma'ana kaga yanzu maganar annabi ya mutu ba ita muke jayayya ba, nan mun yi ittifaki ne da kai, duk ka yadda ya mutu ne yadda ya mutu. To amma inda muka yi saɓani, shin in aka ce ya mutu din yayi ladabi? Na'am. To Yawa, kaga akan nan muke saɓani da kai.
in aka ce ya mutu babu ladabi a cikin
In aka ce ya mutu an yi ladabi, to kaga yanzu cewa in aka ce ya mutu an yi ladabi ko ba a ladabi ba, sai na ce to bari mu leƙa tarihin sahabbai sai mu gani cewa ya mutu din akwai ladabin ko babu, ko mun fi su ladabin.
Abin da ya kamata ka tambaye ni shine me yasa ya zama babu ladabi a ce annabi ya mutu?
Na tambaye ka, ai ka ban ka ba kai kiyasi ko?
Shine na kawo maka misalai daban-daban wanda misali in zan ce babana ya mutu, mamana ta mutu, wane ya mutu, wane ya mutu, wane ya mutu.
Wannan ana yin misali ne saboda a kusanto da ma'ana in mutum bai gane ba, amma yi misali ba hujja bace. Ana yin misali ne ko a Qur'ani in ka ga misali ana yi ne dan ka gane abin da baka gane ba. Ni na riga na gane me muke magana akai.
Ni a fahimta ta an ce wancan ɗan ƙwayan ya mutu, wancan shashashin ya mutu, wancan waya ya mutu, wancan ya mutu.
Wannan ba hujja bace. To yanzu misali ai zaka ce dan giya ya ci abinci, dan ƙwaya ya ci abinci, kuma zaka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci abinci. Wannan duk ba ce hujja ba. Shi yasa na ce ma kan mu kafa hujja da hankalinmu.
Ba
Mu kafa hujja da nasi. Ai dan a ce annabi wane ya abu, wane ya abu, a ce annabi ma yayi wannan, ai ba rai ladabi ba ne. In haka ne dan ƙwaya yayi tafiya, dan giya yayi tafiya, karuwa ta yi tafiya, annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma zan ce yayi tafiya da kafarsa. Mai albarka. Wannan duk ba hujja bace dan sun zama rida.
Zaka ji, amma kamar mutuwa da ayoyi suka zo, hadisai da yawa wanda a Alkur'ani ne, wani abu ne wanda ya shafi addini. Misali kamar in giya yayi kaza, in giya yayi kaza, in giya yayi kaza, wannan ai duk ba wai abu ba ne akan doron ilimi. Ita kuma an yi maganar mutuwa abu ne wanda abu ne na doron ilimi wanda da
To ai kaga da ka tafi bawo da misalin cewa babanka ya mutu, dan giya ya mutu, ai misali ka tafi, ni ma san ai misali na kawo ma, ni ma san misalin nake baka.
A kana ji na? Tawo fahimtar ni a yanzu nake jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a raina, ina tunanin mun zo ƙarshen wannan magana sai kuma wata a ce wani ya mutu, wani ya
Dama mai kyari, abin da nake so ka fahimta yanzu, bari zan yi magana ta ƙarshe in baka dama kai dama. Abin da nake so ka fahimta mai kyari,
ire-ire na masu irin wannan fahimtar sun fi irin ku masu fahimtar cewa a ce ba wai an ce.
A'a, ai ka san inda matsalar take, abin da nake so ka fahimta mai kirari.
Kana ji na?
To.
Maganganun da nake yi, billahi la ilaha illa huwa, kai kanka ka san ba wai shirme nake yi ma magana ba, saboda in shirme nake ma magana ba ka so da minti 40 muna yin magana da kai ba. Ka san cewa akan abin da nake ma magana dole ka san cewa akwai gaskiya a cikin wannan magana. Ka riga ka san cewa a ce annabi ya mutu babu ladabi, wallahi ka sani.
To yawwa, to na ji daɗi da kai wannan maganar. To yanzu alhamdulillah, kana ji ko abin da nake so ka fahimta, ni abin da kai magana da kai muka yi magana da kai, magana muka yi cewa za mu baje ta a faifai me ga Qur'ani da hadisi, maganganun malamai, kiyasi, ijma'i. Na yi ga kaji duk isar da na kawo, ba na maimaita ba tun da rufewa muke yi. Duk kisar da na kawo tun da ka ce na san ba ladabi, kuma na kawo su Abu Sayyidina Abubakar cewa ya ce annabi ya mutu, duk ka gani da shi muka haɗu muka yi ladabi kenan, ka tuhume mu yanzu. To duka wannan abin da kake so ka fahimta da hujjojin da na baka na sa Abdullahi dan Umar ko dan Abbas da ayar da na kawo Da ayar da ka kawo wacce ita ka kafa hujja ko a bidiyon da kai a TikTok ka kafa hujja da wannan ayar cewa wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata, ka wanda suka mutu a filin yaƙi ka a ce sun mutu. Yanzu duk a bidiyon nan ba yana maimaita ba, duk ka ji bayanin da ne akan ayar, na faɗi maganganun da na faɗi da kuma waye ya riga ne magana ko a ina magana take ko mai hujja ta, kuma kai ma ka ji abin da na faɗi. Dama na sani duk munazara ko muƙabala ko abu makamancin haka bayan da za a yi a ƙarshe mu a yanzu imani ya yi ƙaranci a tsakaninmu. Duk hujjar da zaka bi mutum a ƙarshen muƙabala ya ce eh na fahimci yadda irin yana magabata suka yi, ya ce eh na fahimci gaskiya hujjojinka sun fi na ƙarfi, ba da hankali kai aiki ba, hujjoji ka ban daga magabata abun koyi. Mun san dama ko mutum a zuciyarsa ya gamsu, ƙarshe dai abin da zai ya tada ƙura, in ya tada ƙura to in ta turnike da mai gaskiya da mara gaskiya suke ga cikin ƙura, kaga ba wanda zai gansu, shi yasa ya da a bata kawai. To kaga wannan magana da kai ta ƙarshe da zan rufe da ita, yan baka dama kai dauraya da kai magana cewa na san masu irin fahimtar kaso suka fi yawa. To ai ina so ka fahimta har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ai makiya Allah kafirai ai sun fi yawa. Yawa ai aikin banza ne, shirme ne. Ai dama yawa ya fita, ai duk inda ka je yawa ma an fi samun shirme a nan. Ai dama ko kai ka sani ai yawa dama ai kuskuren ya fi a yawa. Annabi Ibrahim kenan ba akan gaskiya yake ba, ai har ya mutu wanda suka yi imani da shi ai yan kaɗan ne. Ai yawa ba hujja bace ba. Mun sauka da kan wancan abubuwan guda huɗu kuma mun kama kafa hujja da yawa, kaga ai abin ya zama wani abu kuma daban. To a taƙaice wannan ita ce magana ta ƙarshe, kuma ina so ka sani duk wayannan da muke da kai kakaf na yi rikodin ɗinta.
Yanzu na fahimci ka Abu Salma.
Abin da na rikodin ɗinta kaga ban iya ma ɗora rikodin a TikTok ba, ni ba shine manufata ba. Manufata ka san akwai wanda za ku yi waya da shi irin wannan, kuna gamawa gobe kawai ka ji ya je yi bidiyo ya ce ai mun yi waya da wani, na yi kace kace da shi da dalilai, na ƙure shi, na yi komai. To kaga ga da yawa wasu suna yin wannan rikodin ɗinsu aji saboda su kare mutuncinsu wata rana.
Recording idan kai recording yanzu haka za ka iya saukewa ka ɗora a TikTok, ka yanki gurin da yi ma ka ɗora a TikTok.
Dan haka A'a, ai in kuma mutum ya yanka ma ya yi son zuciya.
A'a,
Ni so nake in baka labari, ai na rufe magana ta, so nake in baka labarin cewa duk maganar da muka yi ni da kai kawai wani ya je ya canza ta, billahi la ilaha illa huwa, ina da rikodin ɗinta.
ka yanka.
Shikenan ni na yi sallama sai kuma in baka dama.
Ni ai magana irin wannan na riga na sani cewa ba bai zama lalle a ce ba ka yi recording ba.
Yawwa, saboda yanayin zamani, yawwa, na ji da ka fahimce ni.
Saboda a manyan magabata ma haka ta faru tsakanin Abdallah Gadon Ƙaya da wannan Abdul Jabbar ma sun yi magana irin haka, sun yi recording a tsakanin Bello Yabo da Abdul Jabbar.
Waya. Da wani ɗalibi ba. Eh, duka ana yi, wasu suna yi rikodin ne saboda su ɗora su ce sun yi nasara, wasu kuma suna yi rikodin ne saboda in kai musu ƙarya sai su ce to jama'a ga magana ku ji abin da ya faɗi.
Yawwa. Yasa ban
Shine wasu kowa da dalilin da yasa yake yi haka ne, kai ma ka sani.
To ni ni bari ka ji Abu Salma, ni ban yi recording ba.
Dan ya tura ma. Saboda ko da zan yi ma ƙarya, sai in koma TikTok, sai in bidiyo, sai in ma ƙarya, sai ka ce ku ce to jama'a ga bidiyon ka.
Ai ban buƙaci ka tura
Ai misali shi na gaya ma wani yayi rikodin ne saboda ya tozarta wani, wani ne saboda ya kare kimarsa, ai kai ka sani.
ba ƙarya ba, ba ƙarya. Misali da ƙarya za mu misali a cikin maganganu ma zan iya cewa ka ce kaza, ka duba cikin za a ga baka faɗa ba, kaga ban taɓa faɗan magana da baka faɗa na faɗi magana da ra'ayina ba.
Yawwa. Yawwa, to alhamdulillah. Abin da na kira ka mai kyari saboda kaga yau na ga na yi bidiyo na kaga da ai mun ajiye ma irin wannan layin na yin raddi, ka fahimta ko?
Ka san
To amma kaga yau bidiyon da ne asali makasudinsa ba akan abin da kai magana ne ba, akan wani yaro, ma'ana kowa ya ji me na nufata, ko da a kalamai na ka ji wani abu na kuskure, akwai ka'ida ta malaman usulul fiqh, ka yi haƙuri, suna cewa al'ibra bil maqasid la bil alfas. Abin lura ga mutum me ya nufata ba me ya lafazi da shi ba. Al'ibra bil maqasid la bil alfas. Abin lura me mutum ya nufaci ya isar ba me ya lafazi da shi ba. Kamar wanda ya ce ya Allah kai bawana ne, ya Allah ni Ubangijinka ne, saboda iya sanya godewa Allah ya shiga farin ciki. Annabi ya ce kuskure saboda farin ciki so yake ce ya Allah ni bawanka ne kai Ubangiji ne, sai ya manta. Amma abin lura me ya nufaci ya faɗi ba me bakinsa ya furta ba. Da abin da baki ya furta ake kalla ba me ka nufata ba. To wannan yake hukunci ma kawai ya kafirta. To saboda haka kai ka ɗauki wannan bidiyon da na yau, sai ka ɗauko wani abu wanda shi inda a ce a kansa muka yi wannan wai da kai ta minti 40, wallahi ayoyin da zan kawo ma da aka yi misalan da suka fi wannan nauyi da sun fi wato. Amma sai na ga cewa in ne haka.
Ban adalci ba, mu ɗauko man abin da muka fara sabawa da shi sai mu magana a kansa. In ya so gobe in za mu waya irin wannan sai mu ɗauko na biyu sai mu magana a kai. Duk mai hikima ta ko mu ƙara yin waya da kai ba daga yau akan tattauna matsala irin wannan, ka fahimci cewa abin da nake yi a TikTok jahilci ba zai iya yin wannan abin ba. Ba wai ina yaban kaina ba ne, wannan at-tahaddus bi ni'matillahi ne lafaka. Ina so in baka misali ne. Wasu kai yanzu da muka yi waya da kai ta wannan minti 40 din, wataƙila yanzu zaka iya fahimtar in da baka fahimci mataki na ba a karatu, wataƙila yanzu zaka iya fahimta. Ni ma in ban san matakin ka ba yanzu na fahimta. Amma abin da muke a TikTok ba zai sa ka gane waye waye wannan a matakin karatu ba. Shi yasa na kira ka mu ɗauki mas'ala ɗaya mu tattauna, sai ka fahimci da in kawai wai in aka ce ko da wani a daina zance kawai ta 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 a tsaya iya Qur'ani da hadisi ko zai iya yin magana, to ka kai yanzu sai ka zama hida. Wataƙila in ka ga mutum iya magana, zan iya yin magana a TikTok har na gama, in ka duba wani bidiyon ba aya ba hadisi, saboda kawai abin da nake so maza in faɗi, amma fa zan iya biyo da aya da hadisi in kare. Wallahi ban taɓa yin magana da ban da nassin da zan iya karewa ba, sai dai ka iya samun wacce ina da nassin kuma a na fahimci nassin da kuskure. Ba ina nufin komai nake faɗi daidai ba ne ba, amma dai mu a matsayin ɗaliban ilimi kan mu ɗauka cewa ko gyara za ka yi mu, ni yanzu ko baiti ne ji kayi a waƙar da kake yi zan ma gyara, to ba zan zo in ma gyara a cikin mutanen da kake so ka. Yanzu ni da kai mun je TikTok saboda mu ba da fa'ida ga addinin musulunci, to in za mu yi wa junan mu gyara ba a cikin wa'annan mutanen za mu yi wa junan mu gyara ba, a gefe za mu zo mu yi wa mu haɗa junan mu tattauna mu fahimci mas'alar, sai mu koma tare da kai mu je mu yaɗa ta. To amma ya ga duk wanda ya go cikin jama'a zai wa malamin, amma idan mai yin laifin ne za ka yi man magana, kaga da mai laifin kake magana da wanda yake talata. Amma kaman kai idan da'awa ka zo kana yi, to zan fahimci cewa ko kuskure kai ba zuwa kai alfahari da laifin ka yaɗa shi ba, ka nuna ka koya wasu, a'a ka ta daidai ne. To tunda na san gyara ka zo yi, kuskure kai ka ta daidai ne, kaga ai wannan zan kira ka gefe. Hisa kullum abin da muke faɗi, wanda muke wa wa'azi a cikin mutane, mu kama suna mu ɗaga hoto, mutane ne wanda dama suna yin laifin. Na farko sun san laifi ne, na biyu ba kuskure suke suka kawo gumba zuwa suke su nuna sun yi din, sai alfahari ma da shi sun na ɗaukaka ce. Amma da zan ga magajin malam ko iri irin ka ka ja wata aya ka yi wani jan hankali akan wani abu, sai na ji kuskure a wannan abin da kai, to na san kuskuren ba kana sani kai ba, to ba a cikin wa'annan mutanen zan ma magana ba. Ai mun san wannan abu. Saboda haka mu ba yan zafi ba ne ba. Duk abin kawai mutum ne in bai fahimci abin ba ko ilimin sa bai kai ba, shikenan shi kuma sai abin wata fahimta, kuma ba za ka iya ganar da kowa ba sai dai wanda Allah ya. To wannan dan uwa shine fahimta ta, shine kuma dalilin da sa na kira ka. Ko da ka sa fahimci a sabanin abin da na fahimta, ka fahimta da dalili na dogara, ko da baka dawo kan nawa ba. Ai akwai magabata, kana kan naka ina kan nawa, amma ba na kallon ka a mai san rai, saboda na san dalilan da ka gamsu da su, wataƙila baka gano nawa ba ne ba. Kai kuma ka san nawa. Ibnu Taymiyya dan bid'ar da ifi bayi wahala da ya mutu sai je ta'aziya, sai ɗaliban suka ce ka je mata ta'aziya, ya ce wa ai da abin da wannan mutumin yake kai da ni nake kai to na kafirta. Ma'ana Ibnu Taymiyya ya nemi uzurin ya hau kan wannan abin ne ba da san rai ba, ya ɗauka daidai ne. To kaga shi ne yanzu akwai kalmar da zaka faɗi ka kafirta, ni in na faɗe ta ba zan kafirta ba saboda ban fahimci haka take nufi ba, haka abin yake. To shi za muka yi wannan wayar da kai saboda ka fahimci in kana jin a wani guna saba ma, ka fahimci cewa in na saba ma ba dan na more nake saba ma ba, akwai dalilan da na dogara da su, ko da kuskure ne sai dai ka bi ni ka ganar da su, ka ganar da ni wannan dalilan kuskure ne, ba wai san rai ne kawai da more nake na saba maka ba. Wannan shine kawai sa daman maka waya. Ina fatan ka fahimce ni.
Malam Abu Salma, duk maganganun da kai na fahimce ka, in nace ban fahimce ka ba ma na faɗa ne kawai don na tunzura ka.
Yawwa.
Amma abin da nake so ka gane, misali ni da muka yi magana da kai yanzu, idan a cikin magana na, in a cikin wayan da muka yi da kai yanzu kashi wannan minti 60 ba, idan na yi magana ma ba zai wuce minti 20 ba.
Na'am.
Yawanci kai na bari ka yi maganganu, kuma dama kai ka kira ni saboda kai ne maganganun suka fi yawa a bakinka, ba don kuma ba saboda dama ni ne challenges ɗin abin kamata ya yi maganganun su fi yawa daga bakinka.
Da tunda ni ake neman hujja ba.
Yawwa, akwai abubuwan da na fahimta a cikin maganganunka da kai, kuma kai ma na riga na san akwai abubuwan da ka fahimta. Na farko ni dai alhamdulillah ba zan ce ni malami ba ne, A cikin almajiran ma ni ƙarami ne, saboda neman ilimin ake har yanzu. Abin da ya sa ka ga yawancin magana ba zan tsaya in kawo maka aya ko hadisi ba, wannan abu ne da yake musamman yanzu da yake ka kira ni a waya, ya kamata a ce ka ji ayoyi ko hadisai wacce na kafa hujja da su, ka gane cewa abin ba bankaura ba ne. Amma yanzu ma sai ka ji kamar babu wannan yunƙurin, ba don komai ba ne ya kawo haka, saboda mu in ka kula baka taɓa kawo aya ka fassara na ce ba haka take ba ko ƙarya kake yi, a'a, sai dai in kawo ni kuma tawa fahimtar daban akan wannan ayoyin da ka jawo. Ka fahimci?
Na'am.
Kaga alamu suna ko daga nan zaka tabbatar da cewa na yarda da ayoyin da kake ja, kawai ina yin ƙalubale ne akan fassarar su ko akan ba fassara ba, akan fahimtar su.
Fahimta, eh.
Yawwa. To abin da yasa ka ga bana kawo ayoyi da hadisai a TikTok, saboda akwai ire-iren mu wanda watakila wani idan ya ji ba cewa zai bai fahimta ba ko kuma ya tunanin da akan rashin fahimtar wani, kai tsaye zai ce ƙarya kake yi.
Haka ne, haka ne.
Kun ka kawo hadisin manzon Allah gashi sahihi ne daga bakin manzon Allah, wani kai tsaye zai ce wannan ƙarya yake yi. Na shiga cikin wani live sai na ji ana maganan ka. Me suke cewa? A yau yau ɗin nan bayan na yi wancan bidiyon, Allah shi ne shaida, bayan na yi wancan bidiyon na shiga na ji suna cewa wannan makaryacin malamin, sai da na turo request suka ɗauko ni. Na magana suka ce wannan shine abokin takun sa kansa, mu ɗauko shi. Suka ɗauko ni, in ce musu akwai abin da kuka yi na kuskure wanda bai kamata kai tsaye ku ce malami ƙarya yake yi, saboda me? Saboda a cikin maganganunsa yana ambatan aya, yana ambatan a garin ƙaryata malami za ku je ku kafirta. Na musu bayanai haka da shirin, sai dai ku ce fahimtar ku bata su ɗaya ba. To alhamdulillah, ni dai wasu abubuwan na fahimta a cikin maganganunka, amma ka gane misali yawan cewa mutum jahili da shauransu idan a TikTok kuka haɗu, wannan ba hujja ba ne shi ma da kake yi. Za ka iya cewa ne jahili ne kaza kaza. Ni ba jahili ba ne, iya ƙoƙari ina yi na neman karatu da shauransu. A je makaranta, zan iya ce maka har ɗalibai ina da su. To ka ga maganar jahilci ya kau, tun da ba wai a zaune nake ba, nema nake yi.
Ko ilimin ba shi da yawa, tunda mutum yana kan nema, ana neman uzuri gaskiya.
Yawwa, to shine maganar da nake
To abin da nake so ka fahimta, ka san na gaya ma ɗazu cewa a TikTok in dai ka ga mai yin da'awa da mai da'awa suna inkarin juna a TikTok ɗin, to wannan tamore ne. Amma ba magana ake ta fahimta ta samun shiriya ba. Ƙoƙari kake ka fito da ni fili, ƙoƙari nake in fito da kai fili. Irin wannan kiran da ne maka, ai wannan magana ita ce magana da ake dan neman wannan abin da muka yi, Allah zai iya ba mu lada mai yawan da ba ma tunani. Amma na tabbatar maka da cewa ko ni na san sanda zan ɗaga hoton ka in maka bidiyo, ba manufata in fito da manufata shine in kawo aibinka, wanda kai ma kuma manufarka ita ce haka. In za ka ɗaga bidiyo na dama a TikTok na gaya ma mai laifin in za a yi ana yi ne dan ya karɓi gyara, kuma a yi da yaren da zai ji. Wanda za a yi da sanyi a yi da sanyi, wanda za a yi da zafi a yi da sanyi. Amma tsakanin mai da'awa da mai da'awa na gaya ma, ai kawan yanzu malami ne a gun tafsiri, ko kai yanzu misali kana ɗariƙa, ni ina izala, ka zo masallaci na ina, ko kuma misali yanzu Sheikh Abdullah Gadon Kaya yana yin tafsiri, in kaga Aljabar ya ɗaga hannu a gurin ya ce ka fasara aya kaza ba haka take ba kaza kaza, ko kai kan ka san magana za a yi ta a yi musu ko kuma a more a ƙure a tozarci. Amma in so ake a sami shirya, za ka ji sai dai in an tare gun tafsirin ya ce malam ina son magana da kai, sai magana da shi akan wannan aya. Wataƙila ya ji malamin ma gobe ya dawo ya ce akwai gun da muka fasara kaza jiya kuskure ne kaza. Wallahi irin wannan da kake ji wani ne ya je ya gyara masa daga baya. To saboda haka shine abin da yake so ka fahimta. In dai mai tsakanin mai kira da mai kira ne, adda'i kamata yayi a ce idan akwai wani abu da ya gani na kuskure ta gefe sai yi wa ɗan uwan magana ya ce to kaza ina ganin a tsarin nan da ake tafiya akwai kaza akwai kaza, in kuma akwai wani dalili da ka dogara da shi sai in baka, yake mun fahimci juna. Wataƙila ma wannan abin da kake gyara min yake gobe da kai muke haɗuwa muke yi. Wannan ita ce magana ta ilimi. Dukan mu ai ɗaliban ilimi ne, dukan mu ba wani malami, dan dukan mu ni baya da shekara, kaga dai duka har yanzu ban wuce shekara 30 ba.
Amma na tabbatar maka da cewa baya da shekara 10 ina koyar da mutane, tun ina koyar da Alƙur'ani na zo ina koyar da littattafai na ilimi daban-daban. Saboda haka, amma dai na san cewa ɗalibi ne ni a matakin farko, saboda kusan duk fannin da zaka ɗauka ka ce a wani fanni na ƙware, duk fannin da zan ɗauka yin gaba da ƙwarewa a kansa. To kamata in ka zama malami a ce akwai wani fanni guda ɗaya wanda ka gama ƙwarewa a kansa, ko da baka ƙware a kowanne ba. To dukan mu ɗalibai ne gabaki ɗaya, amma dai mu ringa kyauta wa mu zato a irin wannan haɗuwar. Sai kaga ita haɗuwa ta addini, kana ƙungiyar ka ina ƙungiya ta, sai kaga mun yi zumunci wanda zai kai a gaisa wata rana, a yi kaza a yi kaza. Wannan shine a haɗuwa ta addini, ukuwa ta addini. Ba lalle ba ne mutum ya da kaza da kaza, kamar yadda kai faɗi da a live ɗin da kai wannan maganar, abin da kai kai daidai. Me yasa na ce abin da kai kai daidai? Kamar jiya ina ji wani cikin mu yake faɗi, ya ce Ibn Kasir ne, kana kallon wani Ibn Kasir ko ya faɗa yawa, ya ce idan aka zo wani a cikin wa'annan fasikan na TikTok masu raye-rayen fasikanci ya zo zai ci mutuncin wani malami, to kamata ya gaba ɗayan mu fito mu ca a kansa, ko malamin nan ɗan ɗariƙa ya taɓa ko ɗan wace ƙungiya ya taɓa. Taɓanin da yake tsakanin mu daban, amma jiya jiya wallahi aka yi wannan live ɗin, Ibn Kasir ka tambaye yayi wannan maganar, ya ce idan ana maganar wani ɗan fim ne ya shigo cikin live na ɗan fim ne ya so ya inka, to Ibn Kasir ya magana cewa idan dai wani mai yin laifi za a yi magana a kansa ya zo ya inkarin malami, to za mu sa baki gaba ɗaya mu ca kansa don mu kare, ba za a raina malamai ba ko kuma a wace ƙungiya yake. To wannan ce ka'ida, in dai kai malami ne kana yin wani abu a TikTok, to in dai za a taɓa kima ka, to in dai ba ko iya daga cikin abin da na yi inkarin malamai na izala, na yi inkarin su lokacin da aka zo ‘yan Kwankwasiya suka jefi Fantami a filin jirgi, kana labari ko? Sai malaman na izala suka dinga zagin ‘yan Kwankwasiya, suka dinga zagin Kwankwasa da waye, sun taɓa malami mai kima da kaza da sauransu. Amma lokacin da Daurawa ya goyi bayan Kwankwaso, ije gidansa aka kaza aka kaza, da sa'ala babu aka gama lafiya, yan siyasa suka dinga higa rediyo suna kama awa ɗaya suna zagin Daurawa. Duk wannan malaman namu na izala sai ba ta fito sun kare Daurawa ba, saboda shi ba dan APC ba ne, amma shi ma dan izalan ne. To a nan na ce wannan akwai san zuciya wannan abun. Shi ban tamu saboda iya APC har amman minista, yan siyasa sun taba shi, malamai sun zo sun kare, kuma ya za a yi shi Daurawa kuma dan baya jam'iyyar kuma yan siyasa su ci mutuncin su, ba za a zo a challenge ɗinsu ba. To ni a tsari na, ni irin wannan, ni ba dan zafi ba ne na ƙungiya, ni ba ƙungiya bace matsala ta. Wallahi ni sai dai kalli aiki na kace ni dan izala ne, amma na rantsewa da Allah ban taba zuwa taron izala ba ko sau da. Ni ba damuwa ta wani izala ba. Yanzu ma nan inda nake zaune, da zan ina kan can kan dawo da gida, kan gini in dawo nan inda nake a zaune, shine nake na san shugaban ƙungiyar izala ta na mazaɓata da na lokacin gama. Amma ni yanzu nan inda nake a zaune, wallahi ban san shugaban ƙungiyar izala ta ma na lokacin gama na mazaɓan ma da nake ba. Ni ba ƙungiya ce matsala ta ba. Duk masu wannan abin kawai da ya kalli mutum kawai, ni ba dan zafin ƙungiya ba ne ba.
Subhanallah. Wato wannan Abu Salma, na fahimci duk bayanan da kai. Abin da kawai na fahimta shine fahimtar mu a ayoyin Alkur'ani a ja a fassara. Wasu da yawa zan iya yadda da fahimtar da kai musu. Amma kalman cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, afuwan ba wai dawo da maganan na yi ba.
Kana ganin cewa ta fi zama ladabi.
Yawwa, a shi kuma wafati ni a misali ya kamata dama ka ji ma me na fassara wafati, me na ɗauka. Abin da na ɗauka kalman wafati kawai a larabta fassaranta ai wafati cikawa ne kawai.
Cikawa?
Wafati, in an ce wafati kawai mutum ya cika.
Ko yanzu bai da muka gama da kai, in kai ga Google ka rubuta da larabci alwafat, alfarqu bainal wafatu wal maut, in ma baka da kamus, kamus zai fito maka, yake ga cikin kamus din za ka ga ka nan babu na gaya ma ba wata fasara da zaka yi wa wata aya ko wata kalma ta larabci face an riga ka yi, kai kawai naka ka karanto ne kawai. In kai sabuwa wacce ba taɓa yi ba to ba za ta taɓa karɓar ta ba. Ina fatan ka fahimce ni.
Ita wafati, ina cewa wafati mutum ya cika, cikawa shine wafati.
To in ne bacci ma za a ce min na yi wafati. Eh.
Ka san ba zan yi mamaki a ba.
A'a, Qur'ani ne faɗa haka. Qur'ani ne faɗa haka, ba Qur'ani ne. Haka na ƙara tana ayan nan nake san da kama tun da wallahi da Allah ya magana akan cewa akwai rayukan da suka yi wa fati wanda za su tahi da rayukan da suka yi wa fati ba za su tahi ba. Ya ilaha illallah. Kaga Ayan na so ma a ce wallahi na ita na ayo ai kalmar wafati akwai ta a Qur'ani ai. Eh, ga nan ma Allah ce qul yatawaffakum malakul maut. Ai akwai kalmar wafati din ai. Allah iya amfani da kalmar wafati din ai, qul yatawaffakum ai ko wala nabula kun bi shay'in min afwan, ba wannan ba. Akwai faɗin Allah cewa wato kullu man alaiha fan ya ilaha illa ba ita ma nake son tuno ita ma akwai dai kalmomi da ake jingina kai kawai inda Allah yake cewa kullu man alaiha fan, duk wanda yake bayan ƙasa zai yi me? Zai mutu ko? To kaga zaka iya cewa zai yi wafati, ta fasaru ita fasara ai yare ne ai. Kai da kace cikawa, dan China ba haka zai faɗi ba, Bature ba haka zai faɗi ba. Ai ita kalma a yare na luga za ka in ka zo fassara ko karatu kake na ilimi, kalma za ka ji an ce ga fassarar ta a luga, ga fassarar ta kuma a istilahi. Ai ka san wannan? Yawwa, to saboda haka kalmar wafati a luga abin da take nufi daban, a istilahi kuma in ta zo a Qur'ani ko hadisi yanda ake ɗaukan ta daban. Yanzu sallah a luga ma'anarta daban, a istilahi kuma in ta zo a Qur'ani ko hadisi kalmar mu mun san me take nufi. Amma normal a larabci duk kamus ɗin da zaka duba sallah tana nufin addu'a da wasu ma'anoni za ta iya ɗauka. Amma mu in ka zo ka ce mana sallah, mun san wani abu ne da ake yin tsaiwa a kalli kaza, a yi ruku, a yi kaza, a yi kaza. Kaga shine fasara ta istilahi. To duk kalmomin duniya na Qur'ani da hadisi haka suke, suna da fasara a larabci don wanda tun kafin zuwan Qur'ani a saukar da shi duk kalmar larabcin dama akwai ta, Laraba suna yin magana ita, suna da fasarta da suke bata. To Qur'ani in ya zo da ita kuma ga abin da ya kawo yake so isa akai. Yasa ma ai Qur'anin a to da wani yare aka sauka da annabi Qur'ani? Ba da yarensa ba, ai da larabci ne ai. Saboda haka kenan kalmomin Qur'ani dama akwai su. Yadda za ka ga larabci, za ka ga wasu kalmomin in aka zo a Qur'ani ba a gane su ba, sai a koma cikin Larabawa tsofaffi na da wanda ba su mutu ba. Akwai kalmomin irin wannan, irin su fadandama fadandama alaihim rabbuhum bi dhanbihim, fadandama alaihim da cikin suratul Shams, wacce a yadda aka dinga yawo ƙauyuka ƙauyuka aka je aka samu ta tsohuwa ta faɗi ga abin da fadandama take nufi. Lokacin tunda su in aka saukar da ayat su ne suka san fassarar ta dama, to wa yake zuwa ya fassara musu da Hausa? Dama su yaran su ne. Saboda haka fassarar luga daban, islahi daban. Ba matsala mai kyari wannan dama na san cewa a sauƙi daga kan fahimta iya da wahala kawai dai. Allahumma illa alhamdulillah, muna wa Allah godiya saboda yanda aka yi magana din kuma aka samu natija, babu taɓa yaksiya ta kowa, babu kuma wani tozarci ko wani abu, kuma an samu natija.
To alhamdulillah, wannan waya da aka yi ba ma fatan a ce za a sake yin irinta, ko da an yi wacce ta kai ta tsayi, ba ma fatar a ce irinta ne ma'ana jayayya ne ko kuma maƙabala ko kuma magana akan rashin fahimta. Ba ma fatar a ce ana samun saɓani tsakanin musulmi da musulmi. Wannan ba abu ba ne da muke so. A wallahi tallahi na rantse da Allah, duk maganan da ka ga na kawo ƙalubale a kai ko kuma na nuna rashin fahimta ta a kai, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wai san zuciyata ne ya sa ne wannan maganan ba.
Haka ka fahimci abin.
Yauwa, na yi magana ne kawai akan ba wai kuma fahimta ta ba. Na yi magana ne kawai akan abin da
kake ganin ya saba.
Na karanta akan fahimta ta, ina tunanin a ƙarancin ilimi na misali bai kamata a yi wannan abun ba. To abin da ya sa kuma za ka ga na yi a TikTok ban fito na yi magana ba. Ka san duk abin da kake tunanin ɓata ne, za ka so a ce wanda ya tafi akan wannan abun ma ya sauka saboda kana tunanin wannan abun ɓata ne. To kaga idan misali ka zo ka faɗa a TikTok ɗin, misali a cikin mutanen ka wanda suka ji, idan an samu mutum 1,000 ko an samu mutum 500, watakila idan na yi, watakila kafin na jinawa mutum ɗaya 1,000 sun ji naka, watakila in na yi nayar da nawa ko da duka ba su ji ba, watakila za a iya samun kaɗan daga ciki wasu su ji kuma wasu za su iya dawo kan fahimta ta. Wani kuma wannan abin shi zai ƙara buɗe mishi sararin da zai je ya
nemi bincike. Eh, gaskiya ne.
To abin da ya sa ka ga ina yin magana a TikTok kenan. In ga kula daga bidiyo na na baya duka ma duka ni akan ka ne na fara sa hoton mutum a bayana. Ka duba bidiyon ka gani.
Duka akan wannan magana. Sannan kuma kafin wannan bidiyon na ga bidiyoyinka cikin azumi da na yan tim da na waye, duka na taɓa yin magana. Kaga ban taɓa fitowa na yi magana wane ya fassara aya ce kaza ba. Duka magana da in ka kula, magana guda biyu da na challenge da aka yi, duka magana ce akan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ba zan ga laifinka ba, sannan ba zan kyare ka ba. Kowa da irin yanayin soyayyarsa da manzon Allah, kowa da irin ladabin da yake yi wa Annabi sallallahu alaihi kowa da yanda ya fahimci mai ladabin.
Kuma kowa da irin iliminsa da yanda ya fahimci mai ladabin.
To amma yanzu kaman ku kuna auna girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne da ilimi, kuna aunawa ne da kaifin tunaninku da iliminku. To misali mu kuma ba mu isa mu ce wai da ilimi za mu auna girman Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba fili ne na kawo abubuwa ba. Amma misali da zan iya kawo maka abubuwa da dama wanda in ka ce da ilimin za ka auna. Yanzu misali ayan da ka jawo ɗazu, mara mai ta izira mai walakin Allah, wannan ayar yanzu misali in ka ce da ilimin ka naka za ka auna ta, kaga abu ne mai zurfi misali kenan.
Ba ka fahimce ta ba.
A TikTok ba zai yi ka yi wannan bayanin ba. Misalin kamar ayar da Allah yake cewa wannan fakana ka ba kausaina wa adina. Kaga duk wani abu ne, ilimi ne mai zurfi. Yanzu kamar girman manzo Allah
A'a, tana ji ko duk irin su wannan kadiyar da ya kawo, kaga yanzu kamar ta cikin wannan da ka kawo cikin suratul Najm ne ina jin ko wannan.
Najmi ne.
Yawa, to wannan da ka kawo duka irin wannan saɓani ne wanda har a lokacin tabi'ai, ka gane galibi fa abubuwan da ake yin saɓani a kansu dama fa ba yau aka fara sabanin a kansu ba, akwai sabanin yanan a rubuce.
Yasa an kawo maka misali da su. Misali yanzu kamar ni ɗan yau, ko kuma ce mu 'yan yau misali muna ɗan ƙoƙarin neman ilimin mu, ire-iren wannan kawai sai mu ce za mu zo mu faɗe su a TikTok, ko kuma mu ce kaza ya wuce. Yanzu misali kamar wata na fassara kawai in ce Allah ya yi jifa, Annabi ya yi jifa, Allah ya ce ba shi ba ne, shi ne ya yi, kawai sai in faɗa a TikTok sai na wuce. Me sunana kenan?
Kuma kaga ayan ma Allah ya ce Annabi bai jifa ba, kuma ya ce yayi jifa, kuma ya ce Allah ne. Ai magana uku wa ma ramaita, ba kai ne kai jifa ba, iz ramaita, yayin da kai jifa.
Misali
To ya ce ba kai kai jifa ba, kuma ya ce yayin da kai jifa.
Hadisin da ya zo a gaban sahabbai, gashi Allah ya faɗa kamar yadda ka faɗa, ya ce wa malamai ta izra mai lakin Allah rama, ma'ana ce ba shi ne ya jifan ba, kuma ya ce yayin da kai jifan.
Kuma ya ce ni ne walakin Allah rama ba.
Wace lakin Allah rama, kuma ya ce shi ne ya yi. Yanzu misali kawai sai ka zo kawai sai ka faɗi gundarin wannan magana, sai ka faɗa da Hausa kawai a TikTok sai ka wuce. To kaga misali a gun wanda
To ai na ce maka dama zaka ga bidiyo na da yawa, sai in magana ma in gama ba aya ba hadisi. Ai wani abun hukuncin kake fitowa. Yanzu misali kawai yanzu in ce ga yanda ake taimama, cikin minti 3 sai in koyar da taimama. Lalle yana kawo ayoyin hadisi, yana kawo ayar taimama, na kawo hadisan taimama. In mutum iya san addini zai karɓa, tunda ya san ɗalibin ilimi ne, ya san da dalili na kawo abun. Amma wai wani in ka kawo magana baka kawo aya ka kawo hadisi, zai ɗauka wai maganar gaba ɗaya ba ta ilimi bace ba. A'a, ai maganar ilimi yanzu
Kuma kana ɗaya daga cikin wannan abin da kake fahimta a cikin maganganu na riga na sani cewa duk wata magana da na yi a cikin TikTok, wallahi wallahi idan muka zauna ni da kai zan iya baka hujjoji Kowace magana ɗaya bayan ɗaya wacce na dogara da shi a kai.
Ta ka dogara da su.
Amma kai ma kana ɗaya daga cikin mutanen da
A'a, ai a'a, in ka kula, ai kai abin da zan ce maka wannan fahimtar, ai wanda ya zo yin martani yanzu fa na gaya ma cewa fa in tanaza'atan, ai a gurin tanazu'i wajen yin raddi saɓani, ai kaga wajen kawo hujja ne ai. Ina fatan ka fahimce ni.
Ai a misali
galibi kai a inda muke samun kilafa da kai ai a gurin saɓani ne. To a gurin saɓani kwa ai kaga da dalili, ai haka ne wajen yin raddi, ai haka ne ai. Amma abin da nake nufi kamar in fito in yi magana din asali wacce za ta sa mutum ya zo yi min raddin, yayi ka ji wata lokacin da na yi maganar ban kawo aya na kawo hadisi ba, in wani ya ɗaga hoto na yi magana akan maganar, in na dawo zan ba shi amsa, kuma yake na zo ina kare abin da ayoyin da hadisai. Me yasa a farkon bayanin misali ban ja aya da hadisan ba? Me yasa kuma yanzu na ja? Saboda yanzu magana ta raddi, wani ya raddi da aka mai da martani, shi kuma martani shi da aya. Amma wajen asali yanzu zo in yi bayanin, zan iya zo amma bayanin taimama a minti 3 sai in wuce. Da wani zai zo ce ba haka ba ne, in na dawo kuma sai in kawo hujja. Amma ɗazu me yasa ban kawo hujja ba? Saboda ba buƙata, kawai bayani ake a koyar da mutum.
Malam Abu Salma, kana ji na?
Ni na san a yanda hankalinka yake da kuma kana da ƙoƙarin ilimi da karatu. Na san a cikin maganganuna ba wai daɗin baki ba ne kawai, kai ka sani. Dan da ka san cewa daɗin baki ne kawai, babu wani hujja, babu wani kawai da a ce hargowa ne, ba za ka taɓa ɗaukan hoto na.
Kiran ka ne Eh, ba zan daga hotonka in magana ba. Eh, ka san abubuwa biyu ne dama ake kallo. Na farko, in kana yin da'awa mutum iya challenging ɗinka, abu biyu za ka kalla. Na farko waye, na biyu iya da mibiya. Ka san su har abada a addini mibiya su ne abin tausayi. Ka fahimta ko?
To na san dai ni ba mabiya ka duba ba, tunda in ka kula followers ɗina, wannan an yi riga an yi hacking ɗin babban account ɗin. In ka kula followers ɗina duka na yanzu bai wuce 6,000 ba. Na san dai dole ba mabiya ka kalla ba.
Eh, gaskiya san da musamman ma lokacin da na fara ma magana ban ma duba ma followers ɗinka ba, sannan kuma ban san ma kana da account ɗin da aka yi hacking ba a lokacin. Amma daga baya na sani. Eh, daga baya na sani kana da account ɗin da yake da followers wajen dubu nawa ko?
Yawa, account ɗina na baya ina tunanin wannan account ɗin ban taɓa yin raddi a wani ba, iya abubuwan da suka shafe ni nake. To kuma ba na yin abin ma da mutum zai tsaya ya mun raddi da shauransu.
To gaskiya kamar da ka faɗa, bayan da za in kira ka mai wannan wayar idan kawai ina kallon cewa kawai zaune gari banza ne wanda yake yawo kawai ya je wajen bal ya dawo ya je gidan kallo, bayan da za a in kira mutum kaga ai a ce ma mai wannan wayar kamar yadda ka faɗa. Bayan da za a ina kallon mutum bai san komai ba, kawai kawai ɗan zage-zage ne shi, bayan da za a kai ma ka san da wannan daren in kira shi a waya mi wannan dogon magana, kamar yadda ka faɗa haka ne. Bayan da za a kai ma ka san ai haka, tunda inda haka ne ai da kullum kwana zan ina yin waya, tunda kullum da na dinga kiran mutane, amma ina tunda na fara yin TikTok ba wani mutum ma da muka yi wayar da muka da kai wannan wayar, ba wanda muka taɓa yin haka dai. Mun yi waya da mutane wanda suka saba min, amma bai wuce minti 5 7 an fahimci nan abin nan, amma dai mai dogon magana irin haka ba mu taɓa yin waya da wani bai kai haka.
To Malam Abu Salma, in dai har ka fahimci wannan magana, akwai magana da kake wanda ba iya kaina ba. Akwai magana da idan mutum ya yi kasan cewa ba wai akan jahilci ɗora ta ba, amma kana yin magana cewa
bai kawo hujja ba.
Akwai magana da mutane da yawa suka ma dariya akan irin wannan maganganun cewa mutum za ku ga daɗin baki ne kawai, ba aya ba hadisi. Wasu masu ilimin kuma za su ga maganganunsa fa akwai ƙanshin ilimi a ciki. To kaga in ka fiye dagewa da cewa wane ya yi ya muku ya yi ta magana da yake mutane jahilai ne, bai kawo aya ba, bai kawo hadisi ba, kaga wannan ba hujja ba ne.
Eh, a'a, na gaya ma ɗazu cewa idan za ka zo ka koyar da wani abu ko za ka yi wata da'awa akan kaza ba daidai ba ne, kaza kaza ne, wannan tun da guri ne ba na gurin baje koli a ta bayani ba, ba ka buƙatar sai ka zaɓa aya ko hadisi. Kuma ba za ka taɓa ganin na yi wannan bidiyon naka na ce da kai me yasa ba kawo aya ko hadisi. Dan ni ma an kallo bidiyo na da yawa za ka ga wanda ba ma aya ba hadisi. Amma abin da nake ma magana ka kasa bambancewa shine idan wani ka zo ka ce ba daidai yayi ba, to ainihin gurin hujja ne. Su kansu mutane suna bin ka bayan hujja, ai me isa ka ce ba daidai ba, hankalinka ya sabawa ko kuma a'a wannan hujjar da ka kawo ya sabawa. Ai ka san in aka ce da hankali za a yi addini, to da hankalinka za a yi aiki ko nawa, da na yan gidanmu ko da na yan gidanku, ka kwa da irin na yi hankalin. Na fatan ka fahimce ni. To nawa za a ɗauka hankalin? Kaga ababin saɓani babun hujja ne. Ai ba ai da dalilin da Allah ya sa ya ce ka aiki da hankali wajen kafa hujja, sai dai kawai fa in tanaza'atin fi shay'in farduhu ila Allah wa rasuli. Saboda in dai da hankali za a tsaya ai shiru, in kai shiru nan shiru, abin da za a gano daban, abin da zan gano daban in muka dawo daga tunanin. Ai haka ne.
To yanzu a abin da nake so in faɗa, misali kaga yanzu misali kamar da'awa dai ana yin da'awa akan jawo ayoyi da hadisai daban-daban. To amma akwai abubuwan da kake ɗaukowa musamman ɓangaren kamar irin su wancan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa ya mutu. Yanzu misali a watakila ban san ko na san da
Yanzu misali ba ka yi bidiyo ka ce annabi ya san gaibu ba ko ba kai ba?
Na yi.
Ka ga na yi magana a kai?
A'a, ban kai magana.
To ba wajen na amince ba ne ba. Kawai daga lokacin da muke wancan magana da kai, lokacin da Ayatul Lahi nan ya zo yi magana ita baki muka abu nan, ko na fahimci cewa tunda ai fahimta ce kana kan wata fahimta a dariƙa ka wacce bana kai, ni ma a dariƙa ta akwai abin da nake kai baka kai, amma sallar da nake yi ta azhar ai ka yadda da azhar, kuma azumin da nake a Ramadan kai baka ce a watan Zulhijja ake yi ba, duk mun haɗa a nan, a wasu abubuwa ne muka saba. To ba zai komai sai mun haɗu ba, tunda dama can ba a taɓa haɗuwa gaba ɗaya malamai kan zai haɗu ba. To ina so ka fahimci cewa ba komai ni ba manufata a TikTok In je in yi raddi akan ƙungiyata ba, da akan ƙungiyata na je ka aida ya za a yi tunda na je ban yi maganar maulidi ba, ba fa na ra'ayinsa. Baka ji na ambaci salatul fatihi ba, baka ji na ambaci kaza ba, ba wasu abubuwa, ai abubuwan irin su riƙe carbi, irin su kaza, irin su kaza, irin su take wando, irin su gemu, irin su kaza. Ai in ka lura, in ka ji ne magana kawai zaka je akwai wani abu da gangaro ta kai, amma ba ita ta kawo ba inda ta haifa ƙungiya. Duk wannan abubuwan da kake gani, ai abubuwa ne wanda akwai wanda ya yi imani da su, akwai wanda bai imani da su ba. Wataƙila ina cikin wanda ya imani da su, wataƙila ina cikin wanda bai imani da su ba. Amma ban zo ina kare wa'annan abubuwan ba. Da yawa sun fahimci me kawon TikTok. Kuma ina gaya ma ƙungiya, aƙida ta da nake kai, aƙida ni ba ƙungiya ta matsala ta ba, aƙida ta abin da nake ganin bid'a ne, wannan sunna ne. A ko ina ba jin tsoron bayyana, ina jin tsoron bayyana to zan bar kansa, na san ba daidai ba ne, amma ba shine ikan TikTok ba. Da a ce manufata a TikTok shine na lura cewa guri ne da yake buƙatar a je a yi tallar aƙida, to billahi la ilaha illallah da gaba ɗaya irin waɗannan abubuwan da nake gaya masa alolin da kullun akai zaka gani. To amma in ka kula kai kanka yake irge, in na ce kawo abu uku sai ka tuno, wanda kuma tun azumi nake yin bidiyo, kuma a ranar ɗaya nawa ake yi. Ka gani mutum zai ma adalci da hankalin sama zai fahimci me ya kai ka TikTok. Ko maganar da aka yi akan ta kwanaki din, ba daga cikin abin da muka zaɓa da kai mun yi magana akan Sheikh Dahiru Bauchi da irin wannan magana da muka yi a wannan lokacin ba. To ai in ka kula ita kanta wannan kaman wani martani ne, ba ni ne na kirkiro masa alab ba. Kaman wata magana ina jin kai kashe ko duk malaman kaza waye kaza, ma'ana dai ina so baka misali, ba magana nake dawa ba, ka fahimci cewa da wahala ma ka ga na irin magana ta hafa ƙungiya ma ba wani martani na mai wani ne ya fara ɗauko masa alab ba, ni ba ita ta kai ni ba. Ina so ka gane wannan abun. Ko kai din ka tsaya kirarin da kake yi din, ai kamata yi tunda ka faɗa cewa shine ya kawo ka ba da'awa ko kaza ba, to sai ka tsaya a kansa, ba matsalar ka ƙungiyar mutum ba.
A'a.
Saboda in zaka magana ƙungiyar mutum, wani dan ƙungiyar kuma dole zai mai ma da amsa.
Ai ban taɓa cewa bari na yi wa, ai ban taɓa ambatan cewan Abu Salma dan Izala ba. Ai in ba kula ni ma ba akan aƙidan nema magana ba. Ai ban taɓa cewa akwai wani ɗan izala ko kuma Abu Salma ɗan izala ya ce kaza ya ce kaza.
Eh, ni ma ba wannan nufin ka faɗa ba, zan ke nuna maka cewa galibi in ka gane magana ba ta tafi irin wannan abun na ƙungiya, kamar dan wani raddi ne, amma ba wai kawai hiru ne na ce yau shine topic dina.
Ba ina kalubalantar ka kan aƙida ba ne, ai ban isa na canza ma aƙidan ka ba. Kalubalantar ta kawai duk abin da muka yi ta yi akan abu biyu ne kawai na kalubalance ka, wancan da wannan. Sannan kuma duka abu ne wanda watakila ba za ka taɓa fahimtar faɗan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ka taɓa fahimta ka taɓa sauka ba, saboda ka dogara da ayoyi da hadisai. Kuma watakila ba zan iya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu ba, ni ma saboda ayoyi da hadisai wanda da ni na musu wani irin fahimta da wa da misali kai ba irin wannan fahimtan ka musu ba.
irin yadda na fahimta Haka ne.
Da kuma irin yadda nake ganin kamar ladabi na a kai haka ya kamata ne.
Eh, kai haka ne ladabi na.
In Abubakar ya ce, in Sayyidina Abubakar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu, to wannan abu ne nasu na sahabbai manya-manya, in ya kamata mu yi koyi da su. Akwai abubuwan da da yawa mun san matsayin mu bai, misali in Sayyidina Abubakar ya ce kai tsaye ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu, to ni da Abubakar ba ɗaya ba ne. Abubakar yayi duniyar musulunci ne duka, in ya faɗa ya fi ni matsayi a wurin Allah na sani, ya fi ni matsayi a wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sani.
A to amma kuma ai kai arba'un hadisi, akwai hadisin da Imam Nawawi ya kawo da yake cewa a wa'annan kalifofin na guda nawa shiryayyu ne masu shiryawa. Alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ur rashidin azu alaiha bin nawajis. Ku riko da sunnata, abin da wa'annan ma ke cewa su manya ne duniyar musulunci ne, annabi ya ce in sunnanta
Kalubalanci maganar Sayyidina Abubakar ba ne.
Ya kace?
Ai ba wani kalubalanci maganar Sayyidina Abubakar.
Eh, wai ne magana cewa shi babba ne matsayinsa kaza, sai nake son nuna maka duk wannan matsayin nahi shine annabin ya ce in suka sunnanta abu ko aiki ne ko magana ce, annabi ya ce mu riko da ita da hannunmu, ba za mu ce a su wannan manya ba ne ai su kaza. Annabi ya ce abdu alaiha, sunnar su ku riƙe ta. Sunnar Abubakar in zai siffanta annabi da cewa ya mutu ko ya fati, mutuwa yake ambata kawai dai ala ayyata ala kullu halin dai kamar yadda ka faɗa, Ai ka yi magana ta insafi cewa ba mamaki abin da nake faɗi na dogara da wasu dalilai, kuma kai ma abin da kake faɗi akwai dalilan da ka dogara da su, wataƙila dalilan ne muka fahimce su daban-daban. To kada iya saboda in yawa
Yawwa, shine abin na fahimta. To misali yanzu kaga akan wannan maganar da muka yi, in ka kula da mutanen da suka ma comment da wanda suka mun comment, kamar yadda ka ce ba a amfani da yawa, amma kuma.